الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Jama'a waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Majalisin Malamai, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio da ke nan cikin garin Kaduna a kowace rana irin ta yau, wato ranar Alhamis, kuma a daidai irin wannan lokaci ƙarfe 9 na yammaci zuwa ƙarfe 11. Sannan shiri ne wanda Alhaji Dr. Yahuza ya sheke ɗaukar nauyin kawo muku shi daga aljihunsa, wanda muke haɗuwa da mu da kai mai kallo da kuma saurare wajen yi masa addu'a da fatan alkhairi. Allah ta'ala muke roƙo ya saka masa da alkhairi, ya albarkaci dukiyarsa, ya kuma yawaita mana ire-irensu. Shirin Majalisin Malamai shiri ne wanda yake ƙoƙarin gayyato maluma masana addininmu na Musulunci da kuma maluman da Allah ya ba su baiwar sanin wasu ilimummukan da suke da alaƙa da lafiyarmu da jikinmu, waɗanda sukan zo su ilmantar da mu abin da ba mu sani ba, su tunatar da mu abin da muka manta, su kuma ɗora mu akan abin da yake shine daidai wanda zai amfane mu duniya da kuma lahira. Su ma waɗannan malamai da masana da mukan gayyata, Allah ta'ala muke roƙo ya saka musu da alkhairi a bisa wannan gudunmuwar da suke badawa wacce kuma ba sa gajiyawa. Allah ta'ala ya amsa daga gare su. Kuma a har kullum mukan ce wannan shiri na Majalisin Malamai ba shi da maraba da makaranta, domin yana karantar da kai mai kallo da saurare, ya kuma baka damar kai masa tambaya, kuma bayan ka yi tambayar ya kuma baka amsa. Don haka ya zama makaranta. Yau ma kamar kullum, Alhamis 19 ga watan Jimadal Akhira, wanda ya zo daidai da shekararmu na Musulunci 1444, a kalanda kuma ta miladiya 12 ga watan Janairu 2023. Allah cikin ikonsa da yardarsa da kuma rahamarsa ya sake dawo da mu don ci gaba da sauraron karatuttuka daga bakin malumanmu kamar yadda muka saba. A inda a yau muke tare da maluman guda biyu waɗanda za su yi mana karatu, kuma da yardar Allah da su za mu yi wannan zama na awa 2. A hannun dama na akwai a Doktor Muhammad Baba Ahmad As-Sudani. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya sanyi?
Alhamdulillah.
Allah ya taimaka.
Lokaci.
Bayan dokta muna da wani doktan kuma, Malam Adamu Aliyu Sale. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An zo lafiya?
Alhamdulillah.
Ya sanyi?
Alhamdulillah.
To Allah ya sa mu gaucewansa lafiya. Waɗannan malamai guda biyu, insha Allah ta'ala, da su za mu yi wannan zama, kuma za su yi mana karatu akan abin da ya shafi lafiyarmu da kuma addininmu, don mu amfana akan mu amfana da abin da ya shafi lafiyarmu, sannan mu amfana da lafiyar ɓangaren addini. Maudu'in da muka roƙi malamai su yi mana karatu a kai shine maudu'in da ya shafi likitancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabin rahama alaihi salatu wassalam Daga cikin magungunan da ya yi shi da kansa, kuma ya ƙarfafa cewa a yi, kuma ya fitar da fa'idojin yinsa tun a lokacin babu likitocin da muke da su yanzu waɗanda suka amfana da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musulmansu da waɗanda ma ba musulmi ba. Wannan karatu na likitanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fitar mana shi ne muka roƙi malamai su zo su ƙara fitar mana da shi, mu ji tarihin wannan ilimi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ɓangaren wannan maudu'i namu, sannan mu kalli kuma yanda masana suka kwafi wannan, suka ɗauko hotonsa, suka kuma ajiye a gabansu, kuma suke amfana da shi. Sannan mu ga yanda ya amfani mutanen da, mu kuma kalli yanda yake amfanan mutanen yanzu, mu kuma kalli yanda aka shigar da ci gaban zamani daga cikin wannan karantarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu shine hijama. Kalmar hijama kalmar ce ta Larabci wacce da Hausa ake fassara ta da ƙaho. Da farko za mu fara da Dr. Muhammad Baba Sudani, kamar yadda na faɗa, don ya ba mu tarihin wannan kalma ta hijama, ya sanar da mu menene ƙaho a mahangar shari'a, sannan yaushe aka fara yin ƙaho a karantarwar shari'a, da wane dalili yasa aka yi wannan ƙahon, sannan bayan an yi ƙahon wace irin waraka aka samu, sannan sahabbai da suka biyo baya yaya suka ɗauki wannan sunna ta yin ƙaho a matsayin magani, sannan menene waɗanda ba musulmai ba suka amfana daga cikin wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan daga baya mu karkato zuwa ga Malam Adam, inda shi kuma zai fitar mana da ci gaban da masana suka fitar daga cikin wannan karantarwa ta fiyayyen halitta. Amma yanzu za mu kasance tare da shi Malam Dr. Muhammad Baba Ahmad As-Sudani. Akramakallah, bismillah.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rahmatil muhda wan ni'matil muzda, nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin wa qutafa atharahum wa sara ala najim ila middin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a cikin gidan wannan TV da rediyo, DITV da Alheri Radio, wanda ya ɗauki nauyin isar da wannan ilimi ga al'umma, Alhaji Dr. Yahuza Yashe. Allah ya yi albarka ga zurriyarsa, ya yi albarka ga dukiyarsa, ya saka masa da gidan aljanna. Mu kuma da za mu gabatar da karatu, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a cikin bayanan da za mu faɗi. Su kuma masu sauraro, Allah ya sanya albarka a jinsu, ya sa su yi amfani da mafi kyawu a cikin bayanan da za su je. Na farko muna buƙatar mu san cewa Allah Maɗaukaki ya halicce mu a duniya ne don mu bautata masa. Kuma daɗin al'amarin musulmi duk abin da yake yi ibada ne. Idan ya kyautata niyyarsa, ya nufi Allah kuma ya bi tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda Allah ya ce qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ka gaya wa al'ummanka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna salati, lallai sallata, wa nusuki, da yankata, wa mahayaya, da rayuwata, wa mamati, da mutuwata, lillahi rabbil alamin, ga Allah, tsarin Allah ake gudanar da su, ubangijin talikai, la sharika lahu, bayi da abokin tarayya. Wa bidhalika umirtu, da haka aka umarce ni in kadaita Allah a komai na rayuwa na, zan bi tsarin Allah. Wa ana awwalul muslimin, kuma ni ne farkon wanda ya miƙa wuya zuwa ga Allah. Allah Maɗaukaki yana cewa wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Allah ya ce duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi, ku yi riƙo da shi, duk kuma abin da ya hane ku to ku bassa. Kenan musulunci ba abin da ya bari a rayuwarmu a matsayinmu na musulmai.
Hadithi ya inganta a cikin Bukhari da Muslim. Wata rana wani Bayahudi ya haɗu da wani sahabi Salmanu Faris, Allah ya ƙara yadda a gare sa. Sai ya ce masa, hal allamakum nabiyukum kulla shay? Wai shin annabinku ya koya muku komai na rayuwa? Sai Salmanu Faris ya ce, eh, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin da bai koya mana ba a matsayin mu na musulmai. Kai tsuntsu da zai tashi sama, sai da manzan Allah ya ƙara mana ilimi akan tashin saman da tsuntsun zai yi. Sai ce hatta tsugunu, yanda ake zama a bayi a biya buƙata na ɗan adam, sai da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Wannan yana nuna addinin musulunci duk zamanin da ka samu kanka sai ka tadda ya warware duk wata aba da kake fuskanta a rayuwa. Sai dai wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba kuma bai sani ba. Tunda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma anzalallahu da'an illa ma'ahu dawa. Allah bai taɓa saukar da ciwo ba ko cuta face akwai maganinsa. Alimahu man alima, jahilahu man jahila. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba kuma bai sani ba. To ƙaho alhijama abu ne wanda yake an san shi a ɗabi'a ta Larabawa, kamar yadda Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ya ji kansa da rahama, yake faɗi a cikin Fathul Bari lokacin da ya zo sharhin hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna amthala, wata ruwaya inna afdala ma tadawaitum bihi alhijama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fiyayyen abin da za ku nemi waraka da shi na cututtuka na damuwa na rayuwarku, to babu kamar ƙaho. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito sa a cikin Kitabu Tib nasa, wanda Imam al-Bukhari da ya tashi kawo sa sai ya kawo sa a babin da ke magana akan hijama yana maganin duk wata cuta. Kaga kenan yana so ya nuna mana abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Kuma kada wani ya ce, ah, to nan an ce hijama, can kuma an ce habbatus sauda maganin kowace cuta ko? To kaman akwai cin karo. A'a, babu cin karo. Aikin habba daban, aikin kuma hijama daban. Wa'ansu ababai ne wanda mutane suna buƙatar su san shi. Saboda hijama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗi wannan magana. Hadisi ne ingantacce, Imam al-Bukhari ya rawaito sa, Imam Muslim ya rawaito sa daga Anas dan Malik. Banda shi Imam Abu Dawud, Imam Tirmidhi, Imam Ibn Majah, Imam An-Nasa'i, Imam Ahmad da sauran ashabu kutubu tis'a duk sun rawaito wannan hadisi da isnadi ingantacce. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana. Sannan kuma an samu wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita a hajjinsa na bankwana, kamar yadda ya zo a cikin Sahihu Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya sai yake fama da ciwon kai. Dan bayanin da Ibn Hajar al-Asqalani yayi yana daga cikin amfanin da ake samu a wajen hijama, wanda yake fama da matsanancin ciwon kai, ɓangare ɗaya ne ko goshi ne ko ƙeya ne ko dama ko hagu ko tsakiya, duk inda dai mutum yake masa ciwo a kai, to insha Allahu idan yayi hijama zai samu waraka. Dalilin haka ne Ibn Qayyim al-Jawziyya ya rubuta littafi Tibbun Nabawi, akwai babinsa a kai. Dalilin haka ne Abu Nu'aym al-Asbahani ya rubuta littafi Tibbun Nabawi nasa, amma na Ibn Qayyim shi ya fi shahara a wajen mutane saboda shi ne aka tarjama shi zuwa Turanci, amma na Abu Nu'aym kaga ba a tarjama shi ba zuwa ga Turanci. Akan cewa daga cikin fa'idar da ake samu akan wato yin ƙaho a kai a ƙarƙashin wannan hadisin cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam ihtajama bi tariqi makkata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ƙaho a hanyar da yake tafiya zuwa garin Makka zai je aikin hajji, wa huwa muhrimun wasatu ra'sihi, alhali yana maniyyaci, bi ma'ana ya sa ihraminsa zai yi aikin hajji, ya sa aka yi masa a tsakiyan kai. Kuma daman dalilin yana samun ɓangaren kansa ne ke ciwo, da ya yi sai ya samu waraka. Wanda Ibn Hajar da yake magana sai ce daga cikin fa'idar da ake samu, Ibn Qayyim al-Jawziya ma ya kawo wannan a wajen yin hijama a kai, shine yana tsaftace dattin ƙwaƙwalwa.
Ɗaya kenan. Na biyu, yana ƙara faɗaɗa ƙwaƙwalwa wajen kiyaye magana, shine hadda. Mai hadda za ka ga yana samun hadda mai ƙarfi. To kaga ashe kenan kuma bincike na zamani ya zo ya tabbatar da wannan. To kaga lokacin da manzo Allah ya wannan bayanin, babu microscope, babu waye waye, babu abin da ake gwaje-gwaje. Za ka san cewa wannan saƙo daga Rabbus samawati wal ardi ya zo. Saboda wanda ya bada wannan doka shi ya halicci ɗan adam, shi sa Allah ce ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Ashe Allah ba ya fi kowa sanin halittunsa ba da shi ya halicce su, shine mai tausasawa kuma mai bada labari. Kaga anan ya bamu bayani akan cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. To duk wa'annan malaman na musulunci, malaman sunna, dukkan su sun buɗe babi kitabu tib, babin tsubbu. In an ce tsubbu ana nufin magani, ba kamar yadda aka fassara shi a Hausa ba, saboda a inda malam Bahaushe ya ɗauki kalman kenan, tib shine ya ce tsubbu, bi ma'ana magani. Eh, amma an fi sanin ɗaya ɓangaren, shi yasa in ka ce tsubbu sai wani ya fara tunanin wani abu daban, ana nufin magani a wannan gaba. Saboda haka shi sa suka buɗe babi. A farkon musulunci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar akan in mutum yana azumi yayi hijama, har yake cewa aftar alhajim wal mahjum, wanda aka masa ƙaho da wanda ya masa ƙahon azumin su ya karye. Kaga wannan Imamu Ahmad da Ishaq bin Rahuya sun ɗauki fatawar akan cewa duk mai azumi idan yayi wato ƙaho to azuminsa ya karye. Wannan kuma daga farko ne na musulunci. Wannan yana nuna mahimmancin ƙaho a rayuwa, tunda har ana tabbatar da hukuncinsa malaman fiqh a ɓangaren wato azumi. Kaga yana nuna abu ne mai mahimmanci a rayuwar musulmi, tunda azumi ai ibada ne kuma yana daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar. To kaga ashe yana nuna maka mahimmancin wannan aiki a yanayi. Duk da Imamu Ibn Hajar da ya zo yana bayani yake cewa wa'anda suke rayuwa a wurin da akwai sahara, zafi, sun fi fa'idantuwa da ƙaho akan wa'anda suke rayuwa wajajen da akwai sanyi. Saboda harara na jini da harara na jiki, zafi kenan na jini da zafin jiki yana haifar da fa'ida ga wanda idan ya yi ƙaho a lokacin da yake da buƙatan yin haka. Saboda a ruwayan Imamu Ibn Majah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Huraira, yace in kana fi shay'in mimma tudawuna bihi khairun falhijamatu. In akwai wani abu wanda kuke neman magani da shi, kuke warkar da junanku da wa'ansu cututtukan da ke damunku, to mafi alkhairinsa to ba komai bane hijama. Ƙaho kenan. Kaga wannan ya nuna hijama yana da asali a addinin musulunci. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an masa a kai, har Imamu Ahmad da ya karanta hadisin yace bani da buƙatan yin ƙaho, yace amma saboda a ɗabi'arsa idan ya karanta abu yana so ya ɗabbaka, sai ya sa aka yi masa ƙahon. Kuma Anas ya ba da labari cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yi masa ya biya, har malamai suka ƙara wa juna ilimi ya me hukuncin aikin da mai ƙaho zai yi a biya sa. Sai ce to ga Anas ya ce ai wanda Abu Tayyiba da ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙaho, manzon Allah ya biya shi da sa'i guda biyu. Ya nuna kenan ana biyan mai ƙaho. Ummu Salama, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta nema daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mata izini Abu Tayyiba, aka yi mata wannan ƙahon. Kaga wannan ya nuna mahimmancin ƙaho, manzon Allah ya yi shi ya yi mata, mata. Shi aka ce to ai ɗan uwanta ne na shayarwa, sun sha nono ɗaya, shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya bari a yi mata. Kaga saboda a muharraminta ne, saboda ɗan uwanta ne na shayarwa, sun sha nono ɗaya, saboda haka babu aure tsakaninsu. To kaga wannan yana nuna maka mahimmancin ƙaho. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ruwayan Anas wanda Imamu Ibn Majah ya rawaito, har ya iyakance wa'ansu kwanaki da ake yin ƙaho. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man arada al-hijama, duk wanda yake nufin Yana so ya yi ƙaho, falyataharra 17, ya kintaci kwana na 17 a wata, au 19, ko kwana na 19 a wata, au 21, ko kwana na 21 a cikin wata na musulunci, ba Gregorian calendar ba. Duk lokacin da za ka yi ƙaho, to ka kintaci wa'annan kwanakin 17, 19, 21. Kaga mara kenan ko? Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar. Hadisi ne na Anas dan Malik. Har wasu ma malamai suke cewa to ai ana so ka nisanci ƙahon kaman kwanaki kamar ranar Laraba, ranar Juma'a, ranar Asabar da ranar Lahadi. Amma in za ka yi, ka yi shi a ranar Litinin da ranar Talata, saboda shi ne ranakun da Allah ya warkar da Annabi Ayub alaihi salatu wassalam daga cutar da Allah ya jarabce shi da shi.
Litinin da Talata.
Litinin da Talata. To kaga wannan banda wa'ancan a kwanakin da idan sun fada, kaga yana iya fadawa 17, zai iya fadawa ranar Litinin, zai iya fadawa ranar Laraba ko? Kuma zai iya fadawa ranar Juma'a, kuma zai iya fadawa ranar Asabar, kuma zai iya fadawa ranar Lahadi, tunda watannin juyawa suke yi. To ranakun za ka yi ba wato kwanakin za ka yi ba ranan ba.
Wato tarihin kalandar za
Tarihin kalandan za ka bi, ba wannan ka ce to ai tunda Asabar ne to ban da shi kenan. A'a, kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da al'ummansa akan aiwatar da wannan, kuma sahabbai ma sun aiwatar da hakan. Cewa saboda sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na yi, kuma su ma idan suka ga abu manzon Allah yayi suna ɗabbaƙa shi, saboda sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa matarsa Ummu Salama ta nema a wurin mijinta sallallahu alaihi wasallam kuma ya mata izini. To ashe kenan kaga da ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Lallai tabbas abun koyi mafi kyawu ya tabbata gare ku a cikin sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga wanda yake ƙaunar Allah da ranan ƙarshe kuma ya ambaci Allah ambato mai yawa. Kaga anan addinin musulunci ya karantar da mu ƙaho. Ƙaho a lokacin.
Za mu dawo zuwa gare ka.
Na'am.
Saboda mu ɗan ji su Malam Adam wani irin ilimi suka ɗauka daga cikin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan abin da ya shafi ƙaho.
Na'am.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga manzon tsira manzon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa da duk waɗanda suka biyo bayan su bisa ga kyautatawa. Bayan haka, 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan kafa ta DITV Alheri Radio, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda ɗan uwana dakta ya yi shimfiɗa mai tsawo, ya karanto fa'idoji da hadisai ingantattu da suka yi bayani akan ƙaho da ranakun da ake yi da wasu sahabban da suka tabbata cewa an yi musu, da shi kanshi manzon Allah ya yi ƙahon, da kuma a ina ya yi, kuma akan wani dalili ya yi.
Na'am.
Lallai shi musulunci babu abin da ya bar shi kara zube. Duk abin da ya taho za ka tarar da cewa musulunci ya kawo shi. Kuma idan ka bi shi ka bibiye shi sai ka ga yayi daidai da zamani. A ƙarnin da muke ciki a yanzu, kusan ƙaho na ɗaya daga cikin hanyoyin da waɗanda ma ba musulmi ba suna ƙoƙari su ƙwace yin ƙahon ga musulmai.
Su ma suna yi kenan?
Tabbas kuwa.
Ikon Allah.
Yanzu za ka ga har a turawan da suke adawa da shi musuluncin sun yadda 100% cewa ƙaho magani ne.
Masha Allah.
Sun yadda 100% cewa akwai lalurorin da ma babu hanyar da za a warware su sai ta hanyar ƙaho. Sai dai sukan kawar da hankulan mu akan cewa su ba ƙaho suke yi ba, su suna cupping ne kamar da turanci. Ma'ana su suna ba su ɗaukan kalmar hijamar su jingina ta da yin ƙahon, amma sukan ɗauki kalmar cupping, ma'ana kalmar da yake akan amfani da certain cups ne wajen yin hijama. To sai a ce ai ya samu asali ne daga yin kofi da ake sawa a cire mataccen jini a cikin jiki, jiki ya samu daɗi.
Su kofunan da ake daddasawa.
Su kofunan da ake sakawa. Wa'innan kofunan suna nan nau'i kala-kala. Akwai.
Wanda ake amfani da su na glass ne haka, wanda kuma akan amfani da wuta ne wajen yin ƙahon. Amma wanda ya san yadda ake yi shine zai fahimce ni. Akwai waɗanda kuma suke kaman vacuum flask ne, waɗanda suke ƙananan kofuna ne wanda ake amfani da pump, wanda ake iya sawa a wasu area na cikin jiki don a cire mataccen jini don jiki ya samu sauƙi. To kaga mu a musulunci, tun kafin ma wani likita ya miƙe ya ce shi ya san kaza, musulunci ya gama mana komai. Domin likitan da ya fi kowa sanin ciwo da magani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi ƙaho kuma akan wata lalura take damunsa, kuma tabbas an samu sauƙi.
Likitan likitoci.
Likitan likitoci. Zan ƙara komawa baya. Ni a karan kaina ina yin ƙaho. Ban san adadin mutanen ba.
Kana yi ko kana yi ma mutane?
Ina yi wa mutane. Ni a karan kaina kuma ina yi sa a yi man. Kamar yanzu ni nakan sa iyali na ta yi mani ƙahon, tunda na koya mata ta iya.
Ita ma ta iya.
Sosai.
Saura yara kenan.
Sannan har yara na ina yi musu.
A wai koyarwa.
Har yara na ni dai nakan yi musu, su kuma suna tasowa yanzu za a koya musu. Tunda ilimi ne da muke son ya yaɗu, ya kasance a ce kowa ya san yaya ake yi. To sai dai babban abin da muke ƙoƙarin kiyayewa shine taka tsantsan saboda yanayin cututtuka na zamani. Irin ƙahon da aka yi a shekarun baya a wancan lokacin kakanninmu da wanda ake a yanzu ba zai zamanto iri ɗaya da wannan lokacin ba. Saboda yanzu haka akwai cututtukan da a zufa ma ana iya ɗauka. Saboda haka ba sa buƙatar haɗuwar jini tsakanin jini na da jininka. Dole in za a yi wannan ƙahon sai an kiyaye a ina za a yi, waye zai yi, sannan kayan aikin da za a yi ƙahon yaya suke. Shi sa mukan ba da shawara ma a yi amfani da disposable su vacuum flask ɗin. Ma'ana su abun da ake yin ƙahon da su ya kasance waɗanda da an gama za a zubar da su.
Da an gama a jefar da su.
In aka zubar da su, kaga wani idan ya zo yi za a ɗauko sabo ne a yi masa, kaga an kiyaye yin amfani ma wancan, a ɗauko a sama wannan, kaga za a samu abin da ake da buƙata. Domin shi musulunci, kamar yadda na faɗa, ya kawo ƙaho, amma da ya kawo ƙahon ya zamanto kuma ɗaya daga cikin hanya ce ta ba wa jiki waraka, sai ya sa kuma ya zamanto the best. Ma'ana yaya the best? Aka tsarkake shi, aka tsaftace shi, aka ce a yi shi a wuri mai tsafta wanda zai ya kasance shi kanshi tsaftatacce ne, ya kasance kuma mutum ne wanda yake ba ya gaji ba. Ma'ana ba dattijon da jikin shi ma rawa yake yi ba, kila wajen sa kofin ƙahon ma ya je ya rauni ya sa shi inda bai kamata ba. Kamar magana da dokta ya yi, a tsakiyan kai ana yin ƙaho, amma kuma a kan akwai inda aka taɓa kuma mutum zai iya bugawa. To kaga da musulunci ya zo, kamar bayanin da dokta ya ɗazu, in kana fama da ciwon kai rabin kai kamar migraine, migraine akwai taɓa gaɓar da zaka taɓa a kai, da izinin Allah in dai migraine ne, daga wannan lokacin yayi bayan kwana da shi.
Ba zai ƙara ciwon kai ba.
Abadan, da izinin Allah. Akwai ciwon da ya shafi kamar insomnia, mutum yana fama da rashin bacci. Gaba da dokta ya faɗa cewa manzon Allah ya yi ƙaho a wajen, duk mutumin da ke fama da insomnia ko yana fama da anxiety ko depression, da izinin Allah kai mai ƙaho a wannan gaɓar kawai kaga ikon Allah. An kama mutumin da ya kwana wurin 60, wata 2 da wurin kwana 10 baya bacci.
Wata 2 da kwana 10. Kusan kwana 70 kenan.
Malam Abdulrahman, Da farko da lalura ta same shi, akan kai psychiatrist, sai aka ɗora shi akan wasu magunguna haka, sai yana samun bacci. To da ya kai yana shan magungunan nan yau da gobe da goma, ko ya sha maganin ba zai bacci ba.
Sun bi jiki.
Sun bi jiki. Mutumin nan in ka gan shi gaba ki ɗaya ya fita a cikin hayyacinsa. Saboda shi baya bacci. Na ce to kai in dare yayi yaya kake yi? Ya ce kawai tashi yake yi ya nafila ko ya tsaya ya kallo ko ya wasu abubuwa. Dan ya san ko ya kwanta ma ba bacci yake ba. Dan duk karafine da ake yi shi yana jin. Kuma ya kamata kaga a ce a wannan lokacin kwakwalwar shi ta huta yau dan jikin shi ya samu natsuwa. Na ce kawai ƙaho za a yi masa. Gashi ya bar gashi da yawa, na ce sai an sauke gashin kan shi gabaki ɗaya. Na ba su lokaci suka dawo shi gari, ni ne masa da kaina. Da aka yi masa ƙahon aka yi da safe aka gama ya tafi gida. Matan take ce mini tun kafin a yi sallan azahar ya fara bacci. Har sai da aka yi la'asar, ta ce wallahi tashin shi take yi tana ƙoƙari ta bashi abinci amma bacci yake.
Bacci ya samu.
Ta ce tun daga ranar har zuwa yau da nake magana rashin bacci aka yi bankwana da shi. Dalili, hanyoyin kai saƙon da za su sa ƙwaƙwalwar ta huta ne duk sun toshe. Kaga wacce hikimar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce ai ƙaho a wajen magani ce, sai aka ɗebe dattin da ke wajen, sai sabon jini da ya taho ya bi hanyar kawai sai ya wuce, bai tare da tsaye kuma shi kenan lafiya sai ta samu.
Allahu akbar.
So wannan kenan abin da ya shafi kai.
To da zamani ya zo sai ya kawo gaɓoɓuwan jiki, ma'ana shi human anatomy ɗin, shi gangan sundukin mutumin gabaki ɗaya. Sai kuma aka samu wasu suka yi bincike mai tsanani, suka ware ciwo kaza yana mazauni kaza, ciwo kaza yana mazauni kaza. Misali zan bayar, mutum ke fama da ciwon ƙoda, akwai inda kai tsaye zaka je ka mai ƙaho, da izinin Allah zai samu sauƙi.
Ita kanta ƙoda.
Ita kanta ƙoda.
Ƙaho na magance ta.
Ƙwarai kuwa. Masu ciwon zuciya, akwai wanda ya zo yana ciwon zuciya, da ƙaho za ka warware ciwon zuciya da izinin Allah. Akwai wanda ya zo mun palpitation yake yi, zuciyar shi tana bugawa fuf fuf fuf, ma'ana adadin bugun da zuciyar ke yi ya saba da ƙa'ida.
Ya wuce ƙa'ida.
To in tana yin wannan za a samu matsala, dan sai ya fara kumbura. Akwai gabar da kana ɗaukan kofin ƙahon kana sawa a wurin, zuciyar sai ta daina bugawa. Tun kafin a zuƙe mataccen jinin, ma'ana wai kofin har ya fara janye dattin ciwon da ke hanyar, ya fara tara shi a wuri guda, ana ɗebewa, wallahi bawan Allah nan wani numfashi da yayi ya ajiyar zuciya, sai ka ci mu dan uwan, wallahi zuciyan har ta daina bugawa. To kaga wa'innan kenan. Sannan in ka koma wasu cututtuka da suke da alaƙa da misali a ce kamar fertility, misali a ce wani yana da issue na rashin haihuwa, akwai hanyoyin da ake bi na zamani a taɓa gaɓar da ke da alaƙa. Shin wannan matar me ya hana ta haihuwa? Da aka bincika ta, namijin ne ke da lalura ko ita? Eh, namijin ne. Me laifin namijin? A yana da sperm count ne. To akwai inda zaka taɓa a cikin jiki, adadin wannan sperm count ɗin nashi kawai sai ya ƙaru.
Kenan jijiyoyi da kuke bi.
Jijiyoyi suke bi. Ai gaba ɗaya mutum da ka gani, duk tun da ƙwaƙwalwa kai har zuwa tafin ƙafa, za ka ga jijiyoyi ne kusan Allah ya yi zagaye jikinmu gabaki ɗaya, kuma kowace jijiya akwai dalilin yinta.
Na'am.
Kuma kowace jijiya Na'am.
Na ji malam ya ambaci kai. Shi ƙaho yana iya yin tasiri hatta ga larura ta ido misali?
Alhamdulillah, ƙwarai kuwa. Na yi program a nan ina ga sati 2 da ya wuce.
Na'am.
Akwai wanda ya ji program ɗin ya zo yana fama da cataract, ma'ana yanan ido. Bisa ga bayanansa kawai sai na fahimci matsalar shi daga kan take. Na ce ƙaho za a yi mai, na bashi lokaci, sai ya ce ido ne fa, idan za a je a sa. Na ce a'a, kai dai ka zo.
Ba a wajen idon za a je a sa kofi ba.
Ba wai idan za a sa kofin ƙahon ba fa. Ka san akwai abin da mutum sai ya ji, "Ah, to an ce kila akan saka a wurare, to ido na ciwo, ƙahon za a sa a wurin a idan." Sai na ce mishi a'a, ba haka ba ne. Wallahi al'azimu Malam Abdulrahman, mutumin nan ya shigo shagon nan a daddafe. Dan ya ce min hadari kawai yake gani.
Subhanallah.
Muka shiga da yin ƙahon da gamawa dai ba a wuce minti 30 ba. Amma kalmar shi ta farko yana fitowa shine sai ce alhamdulillahi rabbil alamin. Sai ce wallahi gani na ya dawo tar. Sai ce wallahi idona da da nake ganin hazo hazo, ya ce wallahi yanzu bana ganin komai, ya ce tsarki ya tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Akwai wani dattijo an kawo shi kuma da kafa, cewa yake nima a shiga a shiga. Na ce a baba, kwantar da hankalinka. Wato yana jin kalaman da wancan yake faɗan cewa ya zo ɗazu ido yana da yana da kaza da kaza, kuma a cikin mataccen jinin da zaka cire, in kaga dattin da ake cirewa, wallahi Malam Abdulrahman, sai ka gano cewa musulunci ya zo mana da magani, amma mu ne muka yi watsi da shi.
Wato shi mataccen jinin yana iya isa har zuwa ga ɓangaren idanuwa da kunnuwa.
Ai hanyoyin jinin da suke, hanyoyin da suke da alaƙa da ingani a kimiyyance da ƙwaƙwalwan suka taso, tun da ƙwaƙwalwa ita ce kaman tushen ansan saƙo da kuma sarrafa shi. To sai yanzu da za a taka ka a ƙafa, ai za ka ji a kai, ai ba kan aka taka ba. Me yasa ka ji akai? Saboda saƙon har ya isa can wajen, ƙwaƙwalwa har ta interpreting cewa an taka ko kuma ka ji kaza. Kamar misali harshe ne, ka ɗanɗana gishiri, kafin ka ji gishirin ƙwaƙwalwa har ta gaya ma cewa ɗanɗanon gishiri ne ko sukari ko dangin irin waɗannan. So irin dangin irin waɗannan lalurorin sai ka yi mamaki, ciwo ne da taso daga wuya, ƙila ko muƙamuƙi, sai a ce ai a kaza a yi ƙaho. Sai ka dinga mamaki, ah to yaya abin da yake damuna daga nan zuwa nan kuma a ce a kaza a yi? Eh ƙwarai a nan za a yi, kuma cikin hukuncin Allah kaga ka samu sauƙi. Dalili wancan ɓangaren da manzon Allah ya ƙaho, in ka saka ƙaho a wajen, kusan ina ce maka abin da ya shafi sinuses, wasu masu wani ciwo da ya shafi toshewan numfashi daga hanci, abin da ya shafi ido gani cataract, masu insomnia, masu depression, mai fama da anxiety, kai wani ma ko da taɓin hankali ne, in hankalin bai gushe yayi nisa ba, in ka taɓa nan wurin zai iya dawowa daidai cikin hukuncin Allah. Wannan na ga irin su ni ban san adadi ba.
Za mu dawo zuwa gare ka, bari mu je wajen dokta.
To insha Allah. To insha Allah.
Akramakallahu, baya ga karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da ƙaho.
Na'am.
A lokacin ya sahabbai suka kalli wannan kimiyya daga bakin ko daga wajen likitan likitoci, Sun ɗauke wannan ilimi a matsayin ilimi ne da suke ma juna, ko kuwa a'a, duk wanda ya samu larura shi dai wannan wanda ya ma Annabi alaihi salatu wassalam ƙaho shi ake zuwa a je a same shi zai ƙaho?
Ai ba shi kaɗai ba ne, amma shi ya fi shahara a wannan lokaci. Sannan kuma sahabbai su duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, su ba sa ma tambayar me hikimar, kawai za su ɗabbaka saboda yadda da shi da suka yi, sun yadda da shi akan dokar Allah.
To ina ga wannan.
To ina ga wannan. Saboda haka in dai suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi abu, ba sa shakka, ba sa tantama, yi suke kai tsaye. Shi yasa su ba kaman mu ba ne. Bari in kawo mana misali. Wata rana Abdullahi dan Umar dan Khattab yana ba da labari. Suna tafiya ne tare da ɗalibansa. Sai aka zo daidai wajen wata itaciya haka, sai Abdullahi dan Umar ya ce ina zuwa, sai ya tsallaka bakin gabar, sai ya zagaye itaciyar, sai ya ƙara dawowa, sai ya ci gaba da tafiya tare da ɗaliban. Sai suka ce, ah, akramakallahu, mun ga ka zagaye wannan bishiyar kuma ka dawo. Sai ce wata rana muna tafiya da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, muka zo daidai inda kuke ɗin nan, na ga manzan Allah ya tsallaka inda kuka ga na tsallaka, ka bai manta da wurin ba, ya kiyaye. Ya ce sai na zagaye, sai ya zagaye ta, shi sa ni ma yanzu da na zo na zagaye ta yanda manzan Allah ya zagaya, kuma ya dawo yanda kuka ga na dawo, ya ci gaba. Kaga bai tambaye shi ba me yasa kai kaza, a'a kawai ya dai san ba a banza manzan Allah zai yi shi ba. Kaga inda su suka fi mu kenan, sun yadda da abin kuma sun yi imani da abin kuma suna aiwatar da shi. To shi yasa zaka ga daga cikin littattafan fikihu zaka ga akwai wannan babin akan hijama, har ma ake tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wanka ranar juma'a zami, ya ce eh, in aka yi hijama ma ya ce zami. Kaga yana nuna maka dai muhimmancin wato wannan aiki, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Malaman fiqh ma sun buɗe babi, duk malaman da suka yi sharhin hadisai sukan buɗe babi akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi izini in aka yi hijama a yi wanka.
Bakar makallahu, ku da kuka zauna a ƙasashen Laraba, kun ga alamun da ke nuna waccan karantarwar ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta gangaro har zuwa gare su ne yanzu?
Wato na farko ni hijama ba sai da na je ƙasar Larabawa na fara yin sa ba. Allah ya ji kan Malam Awal Albani. Lokacin da ya karantar da yana karatun Sahihul Bukhari a Anguwar Rimi. To nakan halarci karatun. To da aka zo wannan gabar ya kawo wato Sunan Ibn Majah, ya karanto hadisan nan gabaki ɗaya. Yana gama karanto hadisan, da na wuce gida sai na kira wani wanzami, in yana kallon TV yanzu ya sani, ana kiran shi Sani wanzan. Sai na ce ye min wannan wato ƙaho, tunda a cikin hadisan akwai wanda ma ya yi shi a baya, ni ma sai na ce a mun a baya kuma da kai yanda aka yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda maganan da Imamu Ahmad ya ce aka zo aka tambaye shi akan hijama, ya manta da hadisin, amma saboda ya ɗabbaka sai ce akwai sunna akai. Ni ma a take sai na yi wannan na ɗabbaka lokacin da ƙaho ne, ba kaman yanzu ba, lokacin da ƙaho ne. Yanzu kusan shekara wajen 26 zuwa da 7 na yi shi.
Kuma da kai ka ji daɗin jiki?
Na ji daɗin jikina sosai. Na ji daɗin jikina sosai. Banda wannan kuma na biyu, ina gani bai wuce shekara 2 zuwa 3 ba kafin corona. Na yi ƙahon nan da ake yi na gaba guda 27 a jikin ɗan adam. Shi Dr. Adam ya san wa'annan gaɓoɓin Na jikinka.
Kamar ya gaba 27? Kofuna 27 za a sa.
Eh, 27.
Za a sa a
Ka kwanta aka sa maka su.
Ban kwanta ne ba, zama na yi kuma ana min atake na miƙe shi za ka gani ma'ana Abdurrahman garau.
To akai maka lawa irin wannan sai mutum ya ji ciwo ne zai je a yi masa koko ya abin yake?
Ba sai lallai ba mutum ya ji ciwo. Kuma in ma mutum na fama, tunda daga cikin fa'idarsa malaman tibbun nabawi sun tabbatar yana maganin sihiri.
Shi ƙahon.
Shi ƙaho.
To.
Yana in aka yi wa mutum sihiri, idan aka yi masa, to in Allah ya da musamman kan ƙwaƙwalwa. Kaga kamar yadda malaman musulunci suka ƙara wa juna ilimi alaƙar ƙwaƙwalwa da zuciya.
Wanda duk likitocin duniya akan wannan karatun suke gudana. Wasu suka ce hankali yana ƙwaƙwalwa. Suka ce Larabawa suna cewa wafirud dimagh da khafifud dimagh. Mai cikakken hankali za a ce ai mai cikakken hankali. Irin gaula-gaulan nan sai a ce khafifud dimagh, wato kwakwalwarsa ragaggiya ce. Suka ce dalili na biyu, law duriba al-insanu ala ra'sihi darbatan qawiyya sara majnunan. Da za a daki mutum duka mai ƙarfi a kai zai zama mahaukaci. Suka ce in dalla hadha fa inna ma yadullu ala anna mahalla al-aql ad-dimagh. Suka ce in ya nuna komai to bai nuna wani abu ba face inda hankalin ɗan adam yake a ƙwaƙwalwa yake. Wannan Jahiz al-Mu'tazili yana kan wannan fatawa. Wata ruwaya daga Imamu Ahmad a kanta, wata ruwaya daga Imamu Shafi'i a kanta. Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, da ya zo kan gabar sai ya ce shi yana ganin hankali a zuciya take. Shi kuma ina dalilinsa? Sai ya ce ai Allah ya ce afalam yasiru fil ardi fatakunu lahum qulubun ya'qiluna biha aw adhanun yasma'una biha fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Allah ya ce afalam yasiru fil ardi, wai mutane ba su yi tafiya a doron ƙasa ba, tafiya ta ƙara ilimi ko kasuwanci ko makamancin haka. Sai Allah ce fatakunu lahum qulubun ya'qiluna biha, ya zamana suna da zukata suna hankalta da zuciyar, aw adhanun yasma'una biha, ko kunnuwa suna ji da ita. Sai Allah ce fa innaha la ta'mal absar, bata bata makantar da ido, walakin ta'mal qulubul lati fi sudur, bata tana makantar da zukatan da ke cikin kiraza ne. In aka doɗe shi duk yanda zaka mai bayani ba zai gane ba. Sai ce to wannan kowace aya Allah ya jingina fa'idar ta zuwa gare ta, sai ya nuna hankali a zuciya take. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Al-Harrani Ad-Damashqi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, da ya zo kan matsalar a cikin Majmu'u Fatawa nasa, sai ya ce dukkansu kowa dalilinsa mai ƙarfi ne, amma bari a yi jama'a dalilan kowa. Sai ce na farko al-dimagh makanu tafkir, ya ce ƙwaƙwalwa ita ce wurin tunani, kamar yadda ya buga misali ɗazu kenan ko. Sai ce wal qalbu makanun niyyatu wal aqd, shi kuwa zuciya ko kuma ita kuwa zuciya ita ce wurin wato ƙulla niyya da kuma amincewa da abu. Sai ya ce idan ƙwaƙwalwa ya yi tunanin abu zai tura wa zuciya, zuciya in ta amince da abin sai ta maida wa ƙwaƙwalwa saƙon, sai ƙwaƙwalwa ya tura wa gaban jiki sai su yi aiki da shi.
To Allah ya saka alkhairi. A dokta, Wakila wani zai so ya nemi ƙarin bayani.
Na'am. Na'am.
Alaƙar da ke tsakanin ƙaho da kuma sihiri da dokta ya ambata.
Na'am.
Ta ina suka haɗu?
Shi asalin sihiri kaga ana yi ne yana taɓa jiki. Kuma taɓa jikin da yake yi akan yi amfani da aljanu ne. Aljanu za su zo su taɓa jikin mutum ko su sa wani abu a cikin jikin mutum idan sun bibiyi DNA na ɗan adam. DNA na ɗan adam shine aljanu suke amfani da shi. Shi sa ƙwayoyin halitta. To shine akwai abin nan buruj nariya, akwai turabiya, akwai hawa'iya, akwai ma'iya. To a wannan ne ake duba wannan ga yanayin DNA ɗinsa, shine buruj ɗin kenan, wanda wato Ibn Khaldun ya ambace shi a cikin littafinsa Muqaddima nasa. Duk da yake asalin wannan maganar ya ɗauko ta ne daga Ahmad bin Ali Albuni. Ahmad bin Ali Albuni wani malami ne daga cikin malamai wanda ya karantar da tsafi a duniya, wanda duk wani matsafin duniya in ba yi da littafinsa bai cika matsafi ba, saboda tsafin da ya karantar a ɓangare na musulunci ya yaudari mutane da sunan yana koya mutane sunayen Allah da siffofin Allah, ya dasa guba a wajen. Bana so na ambaci sunan littafin saboda wani yana nan yana ya kasa ya tsare yana so ya ji. Na dai faɗi sunansa ne amma ba zan faɗi sunan littafin ba. Guda biyu ne littafin, wacce ta fi shahara aka fi sani ɗaya ce wadda ake abin, amma na biyun shi ma tana nan amma ba zan faɗi sunansa ba. Duka dai da unwani, bambancin su suna ne. To Wannan mutumin a ciki ya kawo wannan. To aljani da in aka yi amfani shine zai zo ya shiga jikin mutum ya sarrafa. To in aljani ya shiga jikin mutum, akwai wata guba da suke ajiyewa ta hanyoyin jini, saboda manzo Allah ya ce inna shaitana yajri min ibn adam majarad dam. Aljani, shedan da danginsa aljanu suna gudana a jikin ɗan adam inda makwararan da jini ke bi a jikinsa nan suke yi, sai su dasa abubuwan da suke dasawa. Yanda kaga kaman fibroid ga ya mace ba yana hana sperm ya shiga ciki har a samu ciki, to wannan jinin zai hana aiki da ya dace a jikin ɗan adam, sai ya toshe wannan wurin. To idan aka yi ƙaho zai zuƙe wannan jinin. Idan ya zuƙe wannan jinin, sai ka ga mutumin nan ya ji shi sakai, sai ya ta mamaki, da hannun nan ma fa baya iya ɗagawa, sihiri aka yi masa, amma gashi yanzu yana iya ɗaga shi.
Shi bai san sihiri aka yi masa ba.
Kafan shi Eh, baya iya ɗagawa, amma sihiri ne bai sani ba, an masa ƙaho ya saki na gwiwarsa, tunda daman joint ne. To an yi masa a baya ko a wajen ƙugunsa, yana ji kaman zai ɓalle, dama ana yi a guda ukun nan, dama, tsakiya, ɗaya hagun, ana yi in aka kafa su. To ana kafa su ana masa, sai ya ji sakai, ya ja bayansa fa lafiya lau. An gane wannan? Sannan a tsakiyan spinal cord ɗinsa shi ma ana yi. To in aka dasa masa, kaga yana da jijiya ne wanda yake tafiya zuwa ga ƙwaƙwalwa, yana sa yana jin wani zafi ko makamanci haka, sai ya ji shi sakai, sai ya ta mamaki. To wannan wani irin abu ne? Wa'annan wato hanyoyin da aljanu suka dasa gubarsa a ciki. To wannan idan aka abin nan zai zuƙe shi, sai ya ji shi sakai, baya jin damuwa.
Don haka wannan zuƙe jinin shi ne kamar ya ɓata.
Ya ɓata wannan, sai dai su fara wani sabo kuma, amma ba wannan ba.
Sihirin. To Allah ya kare.
Na'am.
Malam Adam,
Na'am, malam.
Dokta ya ce mutanen ku sun daddasa masa kofuna kusan 20 a baya.
Na'am.
Su waɗannan kofunan, wani larura take sawa mutum a yi masa ƙaho na kofuna sama da 20? Sannan me kuke kiran shi?
Eh, to zan ba da wannan amsar, amma bari in ɗora akan wani batu da dokta ya yi na maganan sihiri. Na ga abin mamaki, Malam Abdulrahman.
Na'am.
Akwai wani bawan Allah da aka kawo shi tun daga Birnin Gwari.
Aka kawo shi wurinka.
Aka kawo shi guri na.
Na'am.
Bawan Allah nan kusan shekarun shi 2 ko zama sai dai a zauna da shi, amma baya iya tashi.
A shekara 2.
A tsawon shekara 2. Da muka tattauna da shi dai, sai na fahimci kamar akwai alamun sihiri a tattare da shi. Sai na ce za a yi masa ƙaho. Malam Abdulrahman, wannan wurin da ya tsakiyan kan ana taɓawa sai ya numfashi. Aka sako bayansa, aka kafa ƙahonhunan da tsakiyan spinal cord ɗin, tunda in kana so ka lalata sihiri can zaka ji da wasu gaɓoɓin da suke da alaƙa da wannan. Wallahi azimu, Malam Abdulrahman, ana kakkafa su tun kafin a cire mataccen jinin. Sai ce ma ɗan uwan shi ke yi, wallahi na ji gaba ɗaya jikina ya canza.
Allahu akbar.
To kaga nau'in sihirin da aka yi amfani da jinnu wajen zuwa a gurɓata jininsa, jinin za a hana shi ya kai ya komo, sai ya addabe shi. Sai ya kasance shi ne guban da yake damun shi a cikin jiki.
Subhanallah.
Babu wata hanya da za a iya lalata wannan sihirin sai wannan hanyar da ya rufe yan halitta ya kawo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ana yin ƙahon nan, ana gamawa, aka taɓa kan, aka taɓa wasu gaɓoɓin da suke da alaƙa da lalata wannan sihirin. Wallahi azimu, Malam Abdulrahman, mutumin nan shiga da shi aka yi, amma da ƙafa shi fito.
Cikin ƙasa da awa 2 ko 3.
A cikin awa 1, ban ma kai awa 1 ba muka yi muka gama, tunda mun yi aka kuma muka yi a baya, sai na ɗauke mu ɗan tsawon lokaci. Da shigan shi da fitowa dai mu ce awa 1. Wallahi da ƙafa shi ya taka ya fito.
Alhalin da kawo shi aka.
Riƙe shi aka yi ma. Ɗansa sai yake cewa kai ya ko gode wa Allah. Ya ce rabon da ya ga baba ya taka ƙafa wallahi tun da ya samu jarabawa wannan.
Shekara 2.
To ba wannan ba ne abin mamakin. A lokacin da ake yin wannan ƙahon, ina da ɗabi'a ɗaya, in ina yi nakan karanta baƙara. Abin da ya samu da ina yi har in gama. A wannan lokacin da ake yi mai wannan ƙahon ana karanta baƙara, a wannan lokacin a cikin hukuncin Allah sihirin ke lalacewa.
Allahu akbar.
Ashe wanda ya mai sihirin na ɗan uwansa ne.
Ɗan uwansa.
A gaɓar da muke kan yin ƙahon, ashe a wannan gaɓar yana ta kai komo gidan shi wannan da aka kawo.
Shi ɗan uwan nasa.
Ɗan uwansa, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Wanda ya masa sihirin.
Wanda ya masa sihirin.
Ya je gidansa.
Ya je gidan shi, wai ina wane yake? Sai aka ce baya nan. Sai ya ƙara fita, sai ya kuma dawowa. Wai ina ya je? Matan ta ce baya nan. Wai lafiya kake neman shi? Ashe shi yana can yana ji a jikinsa, shi da ya masa sihirin.
Yana ji cewa ana ɓata wannan sihirin.
Yana Ai kamar misali ne, ya zan ce, kamar plan ne, plan A, plan B. Kana lalatawa ma jinnin za su koma su ce ai an lalata sihirin nan, sai a koma a sake yin wani. Malam Abdulrahman, ana yi aka gama dai suka koma birnin gwarin su. Washe gari irin ana ta zuwa gaishe shi, a wani barka, alhamdulillah, wallahi ka samu sauƙi. Ya ce ni na san ma me nake ji a jikina. Can sai ga wancan ya zo.
Dan uwan nashi.
Yana zuwa sai ya tsuguna gaban su, tun daga yayyun su gaba ɗaya da ƴan uwa.
Ka ce uwarsu ɗaya ubansu
uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Kalmar shi shine dan Allah su yafe mishi.
A gaban su.
Wallahi a gaban ƴan uwan shi.
Inna lillahi.
Me ya faru? Sai ce wallahi duk abin da ya samu wani ni ne.
Subhanallah.
Babban yayan su buɗe baki sai ce wallahi ba za mu yafe maka ba. Me ya maka? Wannan mutumin fa, Malam Abdulrahman, ba fa wani attajiri ba ne. Direba ne. Direban ma na tirela. Tirela kuma ta wani ma yake tukawa.
Ba wani kuɗi gare shi
ba ma tashi ba. Amma ƴan uwan sun ce babban abin da yake da shi shine shi akwai kyauta. Suka ce in ya tuka tirelan shi ya dawo, sukan siyo ice. Suka ce yakan siyo icen nan da yawa, wani lokaci kafin ya kai gidan shi ma icen ya ƙare a titi.
Saboda ba mutane.
Ba mutane kawai. Kuma ɗan abin da Allah ya sa ya je ya farauto ya samo wani mutane ne. Shi kuma wancan ɗan uwan baƙin ciki shi kenan.
To shi me na shi?
Shi kenan. Ya zauna kai ya ba kowa a mutu.
Shi To shi ya riƙe nashi mana.
Ka dai ga rayuwa kenan dai, Malam Abdurrahman. To shi yasa mukan ba da shawara kamar gaɓoɓin da aka taɓa wa malam, yana da kyau dukkan mutum a ce yana taɓa wa'innan gaɓoɓin lokaci bayan lokaci.
Shi ne tambayar da ne maka cewa me ke wani dalili yake sa a je a daddasa mutane irin kofunan malam.
Shi ne na kawo misali da wancan. Wani lokaci sihirin akan idan ba wanda zai iya tsallakewa. Tunda masu sihiri ya ce manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Balantana mu yan karan kaɗa miya. To wani ma za a mai sihirin har a lalata a cikin wa'innan gaɓoɓin da aka taɓa ma, wallahi shi bai sani ba. Sai dai illa iyaka abin da zai iya fahimta shine kai da aka yi min ƙahon nan ni na ci gabaki ɗaya na canza ne. Kalmar da mutum zai gaya ma kenan. Shi ya ji shi yanzu wani mutum ne sabo. Ƙila Allah ya kiyaye, tunda wani abu ne wanda mai yi ba zuwa zai yi ce maka yayi ba. Ya je ya yi maka, ƙila yana kallon kana wata babbar kujera a wata ma'aikatar da shi ba nan ba. Ko kuma yana harin wani abu na duniyan wanda kai bai kaddara cewa kai Allah ne ya baka ba, kai ka wancan matsayin, sai ya je ya bar ƙarƙashin ƙasa, sai ya je ya wancan sihirin. To idan aka taɓa wa'incan gaɓoɓin 27, sihirin za a lalata cikin hukuncin Allah. Sai dai ya je ya ƙara yin wani plan. Shi sa yana da kyau kai da kake musulmi ka ya zama to ɗabi'a ce a gare ka, lokaci bayan lokaci ka je ka yi ƙaho.
Kamar wani lokaci ne ya kamata mutum ya riƙa yin ƙaho ma jikinsa ko da lafiyarsa?
Yanzu kaga a shari'a akwai lokacin da ake, tunda yanzu kamar yadda zamani ya zo, mukan gwada mutum gaskiya, don akwai wanda bai da lafiyan amma ba za a mai ƙahon ba.
Saboda me?
Saboda yana da ƙarancin jini a jiki.
Sai kun auna shi kenan.
Sai an gwada shi. Kaga wannan zamani ne ya kawo. Amma a wancan lokacin kaga babu irin babu wannan.
Ba a yin
Zan ba da misali, akwai wata baiwa Allah da aka kawo tana fama da ulcer, Malam Abdulrahman, chronic ulcer. Matan nan ga takardunta na asibiti daban-daban da suka nuna tabbas akwai ulcer. Ga ta a kwance, ko tashi ba ta iya yi, ulcer ya riƙe haƙarƙarinta baya da gaba. Sai dai a sunkuye suke iya riƙe ta. Da suka zo na gansu aka gwada ta, sai na ce gaskiya tana buƙatar a mata hijama. Kuma da izinin Allah za ta samu sauƙi dan za ta miƙe. Amma kuma tana da low BP.
Jinin ta yayi ƙasa.
Jinin ta yayi ƙasa. Jinin ta yana reading 40 50 ƙasan. Sama yana reading 100. Kaga yayi ƙasa sosai. Na ce sai dai a yi haƙuri a koma da ita gida ko a bata wasu maganin da suke da alaƙa da ƙara jini. In jinin ta ya ɗaga sai a zo a yi mata hijama. Domin yanzu in kai mata hijama ba ta da isasshen jini kuma akwai haɗari. Kaga kimiyya kenan ya shigo ya taimakawa lafiyan. Kaga zamani ya shigo ciki. So nan yayyinta ɗayan har yana jin haushi.
Shi bai yadda ba.
Yana faɗa min ai biya za su yi. Sai na ce mashi ko nawa zai bayar, ni dai ba zan yi mata ba. Dan ni dai na tabbatar da yi haɗarin da ke cikin in an yi mata ya fi haɗarin da su suke kallo.
Tunda jinin ta yayi ƙasa.
Tunda jinin ta yayi ƙasa.
Kuma jini za a yi
Kuma jini za a ɗiba, duk da mataccen jini ne a wannan lokacin zai ɗan taimaka ma jikin ta ɗan kai komo kafin wani sabon jini ya tsofo. Malam, sai suka tafi da cikin fushi. Sun bar wuri na kamar 11 na safe, ana azahar sai ta faɗi.
Matar.
Ta faɗi.
Subhanallah.
Tana faɗuwa aka runguma sai asibiti. Ana zuwa asibiti likita sai ya ce mutu ku ba ku da hankali ne? Ba kwa kallon idanuwanta, ba ku kallon tafukan hannuwanta, babu jini a jikinta?
Subhanallah.
Kaga magana ta a can Ta fito.
Ta fito.
Aka yi mata abin da za a yi mata, sai aka sallame ta. Yau gobe jibi sai mijin ya dawo. Yana zuwa sai ya ce min in yi haƙuri. Wallahi a lokacin da aka kawo baiwa Allah nan, suna kallon halin da take ciki ne suke ƙoƙarin a yi mata hijama. Dan an yi ma wata, ta ba su labarin ta, aka yi mata sai ta samu sauƙin ulcer. To shine su ma suka zo a yi mata kuta samu sauƙi, sai ai ana shi ne a bisa tsari.
Gaskiya ne.
Tunda lafiya aka zo nema, ai ba a yi mata abin da kuma zai taɓa lafiyar ba. Sai ya ce min dan Allah in yi haƙuri, kaji shine sai ke bani labarin kaji Abin da ya faru ranar da muka zo wajenka da kuma bayan mun tafi sai muka gano lallai mu muke da laifi, shine na dawo in nemi gafara.
Abin da ya faru.
Na ce Allah ya shi mana gaba ki ɗaya. So wa'incan gaɓoɓin da dokta ya magana.
To kafin nan bari ga wata tambaya kuma da ya kamata mu ji amsar ta.
Na'am.
Ya wakila wani ya tambaya, ya wace irin alaƙa ce ke tsakanin ulcer da kuma hijama?
Malam Abdulrahman.
Saboda akan ce ulcer kamar wani gyambo ne ko wani rauni ne.
Ƙwarai kuwa.
Amma kuma sai aka ce gashi cire jini zai iya taimakawa wajen warkar da wannan ciwon.
Gundarin, kamar yadda dokta ya faɗa zo, akwai abin da ake cewa DNA. DNA shine deoxyribonucleic acid. Wato wasu ƙwayoyin halittu ne wanda suke nawa Malam Abdulrahman daban, naka daban, na dokta daban, kowa daban, amma na 'ya'yanka zai iya zama irin naka. Dan su ne ake gadon ƙwayoyin halitta. Ko da rikici ake tsakanin ɗana ne ko ba ɗana ba ne, ana DNA zai tabbatar. DNA nan shine kusan garkuwan jikin mutum. Dan shine immune system ɗinsa, ma'ana inda jini kai yake kai ya komo. Wannan immune system ɗin kuma shi yake ba mu kuzari a cikin jiki, kuma shine jininmu, shine red and white blood cells ɗinmu. Da jinin yadda yake kaiwa yake komowa. Kuma a cikin cututtukan da Allah ya kaddara wa bawa, in akwai misali kashi 100, to kashi 99 suna cikin jini ne.
A cikin jini.
Madalla. Shi yasa a ilimi na hijama
Shi yasa bini bini za a ce a je a yi jinin shi a gwada.
Madal, shi sa a kimiyyar bature yanzu idan ya ce ka je ka yi ƙaho ko ka yi hijama, ai ya ɗabbaka cewa kenan musuluncin gaskiya yake yi a wajen yin hijama. Ba zai ce ka je ka yi ba, sai ya ɗebi jininka sai ya ga akwai nau'i na bacteria, a'a protozoa, a'a fungi, a'a virus ne a cikin ƙwayan jinin. To wani antibiotic zai ɗauka ya baka dan ya danne wancan ƙwayan cutar. Mu kuma a musulunci ba haka ba ne. A'a, yaya za a yi a ɗebe dattin wannan bacteria ɗin da virus ɗin da ma kowace tarkace ne a cikin jinin yayi waje, kai kuma bawa ka samu sauƙi.
Shirya shi ake.
Kaga musulunci shi ya kawo waraka, ya kawo bawa sauƙi, tunda shi kokarinsa ya raba ka da lalura. Da nake magana nan yanzu akwai wanda zai ce min shi har ya gaji da zuwa asibiti, amma kuma bai taɓa yin wannan hijamar ba.
Wani ma tun da Allah ya halicce shi
Wallahi bai taɓa yi ba. Wani ma wallahi kana gaya mai bai ma santa ba. Akwai wanda ya zo gurina ya ce min in yi haƙuri, shi ya zo ya yi hijama ne. Na ce dalili? Sai ce yana zaune ne kawai yana kallon wata tasha, sai ya ga wani shahararren malami na addini yana bayanin wannan ƙahon a musulunci da tarihinsa da yadda manzon Allah ya yi da kuma benefit ɗin da ake samu in an yi. Shi ne ya zo ya ɗabbaka wannan sunan, shi lafiyar shi kalau.
Allahu Akbar.
To haka ya kamata musulmi su zama. Kaman Na'am, maganan ulcer ai a cikin hanji take.
To maganan ulcer ɗin. Na'am.
Kuma miki ne kan ɗan misali, miki ne na jini yake ɗan taɓa wani kaso daga cikin ɓangaren wannan hanjin. Duk da ulcer kala kala ce, akwai wadda hanji ce, akwai wadda ta ciki ce, akwai wadda ta ƙafa ce. Kamar akwai peptic da turanci.
Akwai ulcer a ƙafa.
Akwai a ƙafa. Ai akwai wanda yanzu haka yana can ulcer ce ta riƙe mai ƙafa, amma yana ta fama bai ma san me ke damun shi ba. Akwai leg ulcer, wanda ulcer ce amma kafan take riƙewa. Kaɗan daga cikin wanda suke da alaƙa da ilimin kimiyya ko ilimin bada magungunan musulunci ne ma suka san akwai ulcer da take riƙe ƙafa. So idan ka zo za ka yi ƙaho, abin da zai baka mamaki ba ulcer ba ce, akwai gaba a baya a cikin wa'incan gaba 27 wanda in ka kafa ƙahon ka zo yi ma mai ulcer, kana yi masa da izinin Allah, ko azumi ne baya yi, ya jira ya gani azumi mai zuwa.
Zai yi
Da izinin Allah. Saboda hanyoyin da suke kai saƙon jini na cikin jikin shi gabaki ɗaya an tsaftace su. Wannan wurin da mikin yake da ƙila ya ƙi ya warke, yanzu an zuƙe wani ƙwayoyin cutar da suka hana ciwon ya warke ta cikin mataccen jininsa.
Tunda shi ma akwai jini
Tunda shi ma akwai jini a wurin, sai kawai kaga ya samu sauƙi, lafiya ƙalau. Wa'innan ba ma su da adadi.
Allahu Akbar. To mu dawo kofunan nan na baya.
Na'am.
Su wani dalili, wani ciwo ne ke sawa a yi mutum ya yi ƙahon da za a sa mishi kofi 20 da wani abu a bayansa?
Ai Malam Abdulrahman, gundarin mutum ɗin shi gaba ɗaya, in aka ɗauki anatomy ɗin shi gaba ki ɗaya gundarinsa, in ka taɓa wa'incan gaba 27 ɗin, ma'ana ka wanke shi kenan gaba ki ɗaya. Kamar misali ne a ce, ya zan faɗa kenan?
Cleansing.
Ai cleansing system ɗin kawai.
Wato an tsaftace shi gaba
An tsaftace shi tas ɗin shi. Shi sa ko da su kawai na yi, ko su kaɗai na yi, Da izinin Allah sai na tashi in ce kai, wai dama abin nan haka yake. Haka zaka ji mutum yana gaya maka. Saboda mene? Baya rasa nasaba da kila dama akwai ƴan ƙwayoyin cuta ne da gobe a cikin jikinsa wanda shi bai sani ba. To an tsaftace wa'incan gaɓoɓin, to me zai faru? Sai jikin shi ya ji shi garau, sai ka ji yana ƙoƙarin ya ji shi faɗa yake nema. Don haka muka yi da wani, ana yi mai wa'innan gaɓoɓin, ana gamawa, kalmar ta farko shine shi wallahi faɗa fa yake nema. Jikin ya ji kamar zai zama ɗan zaki, zai ji za ka yi kamar za ka tashi.
Yana iya samun ƙarin ƙarfi haka a jikinsa.
Kuzari sosai. Yanzu kaga mutumin da yake samun rashin kuzari a jiki, ce kullum kasala, shi da ya zauna baya na ciwo, bai iya tsayuwa sosai, in ya zauna ya zaman ya dame shi, malam ya je ya yi hijama. Ka ji ɗaya kenan. Mutumin da yake fama da rashin bacci ya je ya yi hijama. Matsalar shafa ciwon koda, ciwon hanta, hepatitis A, B, C, malam ka je ka yi hijama. Matsalar ciwon basir yana zubar maka da jini ko ya tsiro, ka je ka yi hijama. Malam, dukkan cututtukan nan akwai yadda ake yin hijama su, kalilan daga cikin su ne ba za a yi hijama ba.
Wancan karan ka ambaci hatta ne wanda yake da rauni wajen halittarsa.
Ko da wanda yake da rashin kuzari namiji ne, ya je ya yi hijama. Ai an tsaftace jikin shi gabaki ɗaya. Testosterone ɗin shi da ke bashi kuzarin namiji an wanke mai shi tas, sai ya ji kawai yanzu ba sai ya sha wata ƙwaya ba. Sai ya ji shi kawai ya canja garau, sai ya gano ashe dama shaye-shayen kaza ma jikin ma ba wannan yake nema ba. A'a, waccan sunnar da muka watsar dai mu dawo kanta mu ga abin mamaki. Malam Abdulrahman, akwai ɗimbin waraka don da lokaci irin wannan ba zai ba da dama kai bayanin lalurorin da wannan hijaman za ta warware ba.
To ita hijaman nan, baya ga hadisai da malam ya karanta mana na ranakun da ya fi dacewa a yi su in an samu damar yin hakan.
Na'am. In an samu dama, na'am.
Akwai kuma lokuta na yanayin yini, misali da safe ko da rana ko da yamma da aka fi so a yi.
Akwai shi, kamar dokta ya wani bayani ɗazu zan ɗora a kansa. Jini na da alaƙa da yana tafiya da yanayi. Kamar aka ce akwai yanayin zafi, akwai yanayin sanyi. Yanayin da suke mutanen da suke da ɗabi'an akwai zafi a wasu jininsu yana saurin tsinkewa. Saboda zafin gari da kuma kai komonsu zai sa jininsu ya tsinke, saɓanin mutanen da suke rayuwa a inda sanyi yayi yawa. Shi jini zai iya daskarewa saboda sanyi yayi yawa zai iya sa jinin sai ya daskare. To in ya kasance za a yi maka ƙaho, idan kamar lokacin sanyi ne, muna amfani da yanayi na waida. Dan akwai wanda ya zo za a mai na ce lokaci ya ƙure. Sai ce ya zan ce lokaci, sai na ce mishi eh, rana ta riga ta fito. Kuma daga inda ka taho ka yi tafiya mai nisa kafin ka zo nan jinin ka ya tsinke, ba za a taɓa jinin ka ba sai dai ko ka dawo bayan sallar mangariba. Kuma haka muka yi dole. Kaga mangariba ai rana ta sauka in madalla, ko a yi da safe ko a yi bayan sallar mangariba.
Ta faɗi.
Amma in ya riski cewa akwai yanayin garin da ana sanyi sosai, dan akwai kamar yanayin da muke yanzu, ga ranar ma wani lokaci ba ta fitowa.
Kamar yanayin da ake ciki yanzu.
To mukan kalla bayan mun gwada mutum mun ga eh lalle za a iya yi masa, to sai mu kalli kuma jikin zai ɗauka, yanayin zai ɗauka, kuma bayan an yi masa eh zai ɗauka, to sannan sai a je sai a yi masa ƙaho.
Ana ba shi wani sharaɗi na abin da zai ci kafin hijama da wanda zai ci bayan hijama?
Mukan ce misali tunda lalurorin suna yawo ne a cikin jini, mukan ce mutum ya zo ya yi hijama a lokacin bai ci abinci ba. Dalili shine an fi samun abin da ake so a cikin jinin. Dalili lokacin da ya ci wani abu, wa'innan ƙwayoyin halittun na cikin jini za su je farautan wannan abincin. Kuma ƙila su ake so a kama, ba za a kama su ba. Amma daga lokacin da ya zo bai ci abinci ba aka masa hijama, da izinin Allah ana yi aka gama da kanshi ma zai ci, alhamdulillah.
Haka ya zo a cikin littattafan musulunci.
Insha Allah.
Haka Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗi a cikin Fathul Bari da ya zo sharhin hadisin. Haka Imamu Ibn Qayyim al-Jawziya ya faɗi a cikin Tibbin Nabawi. Haka Abu Nu'aym ya faɗi a cikin Tibbin Nabawi nasa. Haka kuma Imamu Nawawi ya faɗi a cikin Sharhu Sahihu Muslim. Haka Mubarak Furi ya faɗi a cikin Tuhfatul Ahwazi. Haka kuma Imamu Abu Dawud da ya zo da shi a cikin sunan ɗinsa, malaman da suka yi sharhi kama daga kan Abadi da kuma su Ibn Qayyim a wannan ɓangaren, haka dukansu suka faɗi, da Imamu Khattabi a cikin Ma'alimus Sunan, haka sauran malamai da suka yi sharhin hadisai duka in alariqin haka suka ce ba a ci komai ba, sai ka zauna a yi maka zai tasiri.
Duk sun ce kar a ci abinci.
Sosai kuwa.
Na'am.
To ga gudunmawa an baka na hujjoji.
Gaskiya.
To bayan an ma mutum hijaman kuma akwai karantarwa na abin da ya kamata ya ci?
Akwai.
Na'am.
Kaman bincike sai ya nuna in aka maka hijama aka ɗebe datti a cikin jininka na toxins, kamar da turanci kamar guba ke.
Guba.
Yanzu jikin ya dawo Gubar jini.
Gubar jini.
Ciwon da ke da alaƙa da guban da ke cikin jini. Bayan an tsaftace jikin yanzu ya dawo sayau. Sai mu ce to duk abin da ke da alaƙa da protein kuma kada ka ci. Zan ba kawo misalin protein ɗin nan. Protein ɗin nan su ne kamar nama.
Kaman kifi, kaman ƙwai, kaman wake, kaman madara. Mukan ce kakka ci protein ne saboda me? Bayan an ɗebe mataccen jinin a cikin jikinka, sabon jinin da yake tsatsafowa daga ƙashinka, tun daga nan jini ke tsatsafowa, zai fara haurowa ya zagaya cikin jiki, yanzu zai dinga yawo ne yana guje-guje, sannan zai dawo ya daidaita garkuwan jikin da kankin kansa ma ba sai ka ci komai ba. Kaga wata hikima kenan. An cire mataccen jini, sabon jini ya taho, da an toshe shi ya zo ya wuce ya koma saboda ba shi da hanya. Yanzu an ɗebe mataccen jinin, sabo ya taho ya kai saƙo. In da hannu ne ke ciwo, sai kaga ya ɗaga hannunsa kawai haka, hannu ba zai ciwo ba.
Wato kamar dai hanya ce yanzu an yi sabon kwalta.
An yi sabon kwalta, zai sako mota daga 50 har 100 ya zo ya wuce. Da ko in ya zo a 10, a 20 zai dinga lallaɓawa. Dalili yanzu an mai dallop, an ɗora mai, kawai zai ci gaba da tafiyan shi ne kawai lafiya. To gaskiya
Wato ba zai je ya toshe ramukan
ba zai toshe ramukan hanyoyin jinin ba, tunda an riga da Zai tattoshe hanyoyin.
shi protein wato zai je ya toshe.
To yanzu shi sa sai mu ce kada ya ci, sai ya bari sai gobe, bayan jikin ya gama daidaita kanshi da kanshi. Malam Abdurrahman, aka yi hijaman ya goma ya ɗan ci abin da Allah ya hore, washe gari ya ci gaba da rayuwa, sai ka gan shi ya dawo mutum sabo.
Na wannan ranar ne kawai.
Na wannan ranar ne kaɗai ba zai ci wannan ba.
Ba zai ci Amma washe gari abin da zai ci.
Washe gari in yana so, in ya so ma ya haɗa da bashin na jiya da na yau, sai ya haɗa sai ya ci abin shi, mu mun yadda. Amma dai dan yi haƙuri na wannan ranar dan jikin ya daidaita kansa da kansa, tunda musulunci yana son ya baka duk abin da za a samu a same shi ne da ingancinsa, kuma a same shi da karsashinsa. Shi yasa yake tsaftacewa, yake kiyayewa na ayi kaza, a taɓa guri kaza, a taɓa guri kaza, taɓa wuri kaza kuma na da alaƙa da guri kaza. Na sha na faɗa ɗazu, kada mutum ya zo da wata lalura, a'a koda ke damuna, sai a ce to bari mu dan fara taɓa kanka, malam ai nan ne yake riƙewa. A'a, kai dai tunda har ka yarda cewa wanda zai maka ya san me yake yi, shi ya san ina zai taɓa da yake da alaƙa da ƙodar taka.
Bari ba mu dawo wajenka. Kar makala, ɗazu na maka wata tambaya sai ka bi ta lungu ka wuce. Makalla, kamar a Sudan ɗin nan da kuka zauna, ya yanayin hijamar sa can take?
Eh to gaskiya kamar yadda na gaya maka, na ce ni ba a Sudan na fara hijama ba. Duka rayuwata a Sudan lokacin da na je kawai akan neman ilimi na tsaya.
Amma ka ga wasu sun yi?
Ai shi sa na ce ma kawai daga majalisin malamai sai jami'a. Ba inda nake zuwa da ya wuce wannan. In kuka kaga na fita, to na je neman littattafan da zan siya ne ko in shiga library in karanta. Amma abin da yake da alaka da wannan kwata-kwata ni ban bi shi ba. Eh, sai dai kawai littattafai da zan ɗan karanta in yi bincike akan abin nan ɗin, tunda na san shi ne tun ina Najeriya, ban je Sudan ba.
Kuma ka yi shi tun kana
Kuma tun ina Najeriya na ɗabbaƙa shi.
To akan makala, tun da ka yi shi kuma har ka ji lafiyar jikinka ta inganta fiye da yadda kake kafin ka yi. Ba ku tunanin ku assasa wasu kaman asibitoci na musulunci tun a lokacin da za a riƙa yin hijama ɗin ba, ana kuma koyar da wanda za su riƙa yin shi?
Wato Malam Abdurrahman, akwai wasu abubuwa da yawa da saboda fitina na al'umma. Shi sa wasu abin sai in yi shiru, in ana magana in yi kamar ma ban san su ba. Na san na karanta su, na san su, amma saboda kana buɗewa to wani zai zo zai fara damun ka, ni kuma abubuwa na da yawa. To wannan fardu kifa'i ne, in aka samu waɗanda suka sani shikenan sai ka ƙarfafa su a kai. Kai kuma in ka zo karatu, ɗalibai na da nake karatu da su, in na zo kan gaban duk abin da na san na sani zan yi ƙoƙarin in loda musu shi. Saboda ni ina musu ne a babin karantarwa, saboda ya zama musu fa'ida. Amma in shigo cikin al'umma in ce kaza ba na yi, ko ana maganar sai in shiru in nuna kaman ban san shi ba. Amma in gaba ta zo na ilimi da zan karantar da ɗalibai na, zan tsaya in karantar da su. In a jami'a ne zan musu, in a gida ne da muke karatun zaure zan tsaya in zazzage musu, amma a cikin mutane ba na faɗi.
To akan makalla, wasu sukan ce idan aka yi mutum hijama a kwanakin farko ɗaya, biyu, uku, ya zamana yana da nonon raƙumi a tare da shi. Akan makalla, ko ka iya hango hikimarsu na matso da nonon raƙumi kusa da wanda aka yi masa hijama?
Asali shi nonon raƙumi flushing yake yi. Abin da ake nufi da flushing shine yana wanke duka wani gangan jiki da abin da ke gudana a jiki.
Wankewa.
Saboda manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, hadisin Anas dan Malik, hadisin Imam al-Bukhari, wasu mutane na Uraina suka zo Madina suna fama da suna aman jini, wanda wasu malamai sun fassara shi ma da ciwon hanta.
Sai manzon Allah ya ce a kai su su sha nonon raƙumi da fitsarin raƙumi. Da suka samu lafiya, sai suka kashe mai kiwon da kulawa da dabbobin, tunda na baitul mali ne. Sai suka kaɗa dabbobin, kaga sun yi robbery kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana jin haka sai ce a bi su. Sun gudu, ba a kama su ba sai wajajen 12 na rana. Da aka zo da su, sai manzon Allah ya sa aka yanke hannunsu ta dama da ƙafarsu ta hagu, sai ya sa aka faffasa musu idanuwansu. Idan na ta zubar da jini. Suka fara roƙon manzo Allah, ya Rasulullah a githna, ya ma'aikin Allah, a agaza mana da ruwa. Sai manzo Allah ce ka a basu har suka mutu. Suna mutuwa sai Allah ya saukar da aya a cikin suratul Ma'ida, shine sababu nuzulul aya: innama jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasada an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ard ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم. Sai Allah ya tabbatar da hukuncin da manzo Allah yi, kuskuren guda ɗaya ne, shine tsole musu idan da ya farfasa idanuwansu, shine Allah bai ambata a cikin ayar, amma duk sauran hukuncin Allah ya faɗi. To kaga anan shi wato nonon raƙumi a cikin bincike ya nuna da shi da fitsarin yana da wani sinadari da bature ke kira alkaline a jikinsa. To kuma alkaline ɗin nan yana daga cikin abubuwa a duniya an tabbatar da ababen nan guda biyu suna da alkaline, ruwan Zamzam da kuma nonon raƙumi ko fitsarin raƙumi. Shi sa Allah ce afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat, wai mutane ba sa dubi zuwa ga raƙumi yanda Allah ya halicce shi, saboda shi raƙumi a ɗabi'arsa da Allah ya halicce shi ya kintsa masa yana farautan duk wata itaciya da akwai magani, Allah ya kintsa mata shi yake ci. Wannan dalilin yasa a hadisin Imamun Nasa'i manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi albanil baqar fa innaha tarummu min mukhtalafil ashjar. Na hore ku da shan nonon sa saboda na umurce ku da yi haƙuri, ba na raƙumi ba, na sa. Ina son buga misali ne da shi. Ya ce hikimar saboda sa na cin ganyayyaki da itatuwa iri-iri, to akwai magani a cikinsa. Saboda haka shi kuma raƙumi a bincike ya nuna na duniya a duk bishiyoyi babu bishiyar da tafi magani kamar bishiyoyin da suke da ƙaya. Masu ƙaya, duk wata bishiya mai ƙaya to magani ce. To kuma raƙumi duk ƙayan duniyan nan shi yake ci. Shi yasa kaga nonon yake tacewa, fitsarin ma yake tacewa, magani ne a karan kanta. To wannan maganin, wato wa'annan ƙayoyin da yake ci, to magungunan da ke ciki, shi sa in kana so ka san magani, duk itaciyar da ka ga raƙumi ya ci wannan itaciyar, ka sassaƙi wato saiwarta, ka ajiye, ka jiƙa ta ka dinga sha, za ka ji ka garau kamar wani ƙaramin doki, saboda magunguna ne a cikinsa. To kaga na raƙumin nonon ya shiga ya tace abubuwa, kaga yana maganin ciwon hanta, yana maganin ciwon ƙoda, sannan yana maganin mai ciwon HIV, sannan yana maganin wanda ke fama da ulcer, yana maganinsa. To zaka ga abubuwa da yawa, kai duk wata cuta da ke yawo a ciki zaka ga yana maganinsa, saboda yana shansa zaka ga yana masa flushing, har fitsarinsa in zai lura zai ga ya canza yanayinsa saboda amfanin da yake a cikinsa. Saboda haka in ma mutum yana so zai iya haɗawa shine da nonon da fitsarin, sai ya gwamutsa su, zai ga ya canza ya koma kaman Izal. To idan ya sha shi, duk wata cuta da ke gudana zai masa, zai wanke shi tsaf, zai ji shi ya tashi garau lafiyayye. Malam Abdurrahman, hatta baccin nan da in ka farka da safe zaka ji ka kamar an maka duka ko, in ka sha nonon raƙumi haɗe da fitsarin raƙumi, in ka tashi da safe har sai ma an ce ah, wai me ya faru ne, zaka ji ka kawai kaman ka gudu, kumari da kuzarin da zaka ji ka a tattare da kai.
Akwai alamun da ke nuna malam yana sha. Wataƙila shi ne hujjarsu na cewa bayan an yi hijama sai kuma a riƙa bi da shi nonon.
Eh, zai ƙara boosting ɗin immune.
Gaskiya Malam Abdulrahman, Duk mutumin da zaka Masa hijama a duk wata lalura da ke damunsa, a ce a hepatitis gare shi ko HIV nan da ake ta cece kuce a kai, ai ba magani, mu muna jin su dai kawai. Ai musulunci akwai magani, amma magani na tafiya ne da belief. Ka yadda cewa manzon Allah ya ce akwai magani, kawai ka je ka jaraba.
Sallallahu alaihi
To amma wani sai ya kira ka, wai sai ya ce ciwo kaza ke damuna, dan Allah in an yi hijama nan za a warke? Sai mu ce mishi in Allah ya so. To Malam Abdurrahman, me zaka ce masa?
Babu, tunda komai na hannun Allah.
Ba abin da zaka ce masa. Saboda inda ya ji cewa kawai imanin shi ya kai cewa hijama tana warware lalura, malam ya je yayi. Imanin shi ya kai cewa nonon saniya, wannan nonon saniya tana cin kowane irin nau'in ganye, to magani ce, ya sha. Imanin shi ya kai fitsarin raƙumi da nonon raƙumi magani ne, ya sha, ya yi hijama, ya ɗauki wa'annan a matsayin magani, ya dinga shan Zamzam, ya ga ikon Allah. To duk muka bar wa'annan, ya yanzu akwai wanda ta zo da lalura, Malam Abdurrahman, kawai amsa da na ba shi, na ce kuna da Zamzam? Suka ce a'a. Na ce ki je ki dinga samun Zamzam kina sha. Wai baban, to bayan wannan babu wani abu? Sai na ce ni a imani na, kaga bai yadda, bai ya raina. Shi yanzu ya fi son ka rubuta mai full list, a ce ya je pharmacy ya sai wannan antibiotic kaza dubu kaza, wancan kaza, wannan kaza. Bayan wancan aikin da za su yi masa ya fi na wancan antibiotic din, saboda isar da saƙon da za su yi a cikin jikin shi na magani, wallahi wancan ba zai yi ba. Saboda an mai hijama, an wanke shi ko ba a wanke ba? Yanzu ya zo yana shan wancan nau'ikan magungunan da musulunci ya tabbatar da cewa magani, turawan ma sun tabbatar da cewa magani ne. Ka ya zo ya biya sha, kaga sai ya ji shi kawai ya zama garau.
Lokaci ya ja, bari mu koma ga masu kallo da saurare su ba da tasu gudunmuwar insha Allah ta'ala. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, shirin majalisin malamai ne yake zuwa mu kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio. Muna kuma tare ne da malaman mu guda biyu, a Sheikh Al-Imam Dr. Muhammad Baba Ahmad As-Sudani da kuma Dr. Adam Aliyu Swale, waɗanda suka yi mana karatu akan abin da ya shafi hijama ƙarƙashin maudu'inmu na likitancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hijama wato ƙaho kenan. Duk waɗanda suka bi wannan karatu tun daga farko har ya zuwa yanzu, lallai ina jin su kansu sun zama wasu ƙananan likitoci a kankin kansu, saboda ba ƙaramin ƙaruwa muka yi ba, wanda za mu iya samun abubuwan da za su inganta lafiyar mu da kanmu, wataƙila ba ma sai mun je wajen su Malam Adam ɗin ba. Wanda ya gagare mu ne shine za mu tafi can don mu je mu nemi taimakon da su kuma za su yi miƙa mana. Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Yanzu lokaci ya yi da za mu bar mai kallo da saurare, mu ba shi damar da muka saba bashi don ya kira ya yi tambaya a ƙarƙashin wannan maudu'i namu na likitancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya yi tambaya, malamai kuma suna shirye da su bashi amsa gwargwadon fahimta. A lalibe mu a lambobin da muka saba badawa, wato 09065143699 da kuma 08145687335. Sai kuma lambar da muke ba waɗanda suke biye da mu a sauran jihohin da ba Kaduna ba, ga ta nan ita ma an kafe ta a akwatin talabijin, insha Allah ta'ala za a iya amfani da ita a kira a yi tambaya. Da sharaɗin rage sautin rediyo ko kuma sautin akwatin talabijin idan an kira, don wannan shine zai ba mu damar jin tambayar da ake so a yi. Sannan waɗanda suke da buƙatar a tura musu wannan karatu, insha Allah ta'ala ɗan uwa Malam Muktar yana tura muku a lambar da muke baku a har kullum, wato 08067443973. Sannan akwai kuma shafinmu na Facebook wanda ake kira da Ishaq Abdulmumin, sannan kuma ga sunan YouTube ɗin Tafarkin Magabata, wanda insha Allahu ta'ala duk in aka bi za a iya samun wannan karatu. Shi ne shafin Facebook yanzu haka kai tsaye idan ka yi clicking ka buɗe wannan shafi, insha Allahu ta'ala za ka samu wannan karatu a duk inda kake a cikin duniya. Allah ta'ala ya taimaka kuma Allah ta'ala ya ba mu sa, Allah ya sa a dace. Kuma kamar yadda na faɗa cewa wanda yake so a tura masa ta WhatsApp ga lambar waya 08067443973.
Sannan wanda kuma yake so a tura masa ta Telegram, akwai adireshinmu na Telegram, wato DITV Dausayin Musulunci. Idan mutum ya je ya nemo DITV Dausayin Musulunci, insha Allahu ta'ala zai samu wannan karatu an tura masa kai tsaye, tare ma da lambobin malamai. Ba sai kun kira kun ce a baku lambobin malamai ba. Duk malaman nan guda biyu za ku samu lambobinsu insha Allahu ta'ala a Telegram ɗinmu insha Allahu ta'ala. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Da wa muke magana? Hussaini Ibrahim daga Darazau, jihar Bauchi, ka daga murya ka dan mu ji me kake so kai tambaya a kai.
To ba tambaya ba ne, zan yi godiya ne wa su malamai da suka samu dama.
Na'am.
Suka fahimtar da jama'a akan abubuwan da ya kamata su sani.
Na'am.
Dangane da magani daga Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Na'am. To mun gode ƙwarai.
Allah saka musu da alheri.
Amin Malam Hussaini, mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Da wa muke magana? Na'am? Daga Taraba, amma magana ka bata fitowa dan uwa daga Taraba. Ko za ka sake laliban mu don mu ji ka da kyau? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana?
Ana magana da Alhaji Abubakar Dan Kafa Ila.
Alhaji Abubakar daga ina?
A garin Yawuri.
A garin Yawuri. Alhaji Abubakar, muna tare da kai. Mecece tambayar ka?
Kebbi State.
Eh, mecece tambayar ka?
To, da farko dai ina muku fata ta alkhairi dangane da hitowa da waɗannan abubuwa na sha'anin addinin musulunci. Ina muku godiya, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin ya rab.
Sannan kamar da na ji malamai sun bayani akan maganar shan nonon raƙumi da fitsarinsa. To, tambayar da nake son a yi ke son yin yana, menene matsayin shan fitsarin raƙumi a musulunci? Bai zama najasa ba? Allah riga ta malam.
To insha Allah malamai za su amsa maka.
To Allah ya taimaka, Allah kuma ya ba da nasara.
Amin Alhaji Abubakar, mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam, ina wuni?
Lafiya lau, wa ke magana?
Salamatu ce daga Rigasa.
Na'am?
Salamatu ce daga Rigasa.
Salamatu, tambayar ki.
Da Allah malam, ita izamin ɗin da ake yi, an yi wa mata?
To insha Allah za ki ji.
Ko an ana yi, da Allah ina zan samu malam ɗin?
To duka za ki ji Malama Salamatu insha Allah.
To na gode.
To
Allah ya mai da malamai gida lafiya.
Amin amin, mun gode. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Malam Abdulrahman, kai da malamai ina muku barka da aiki.
Barka da yawa, ke magana?
Kuna magana da Yakubu Manci ba da kuru.
Na'am Malam Yakubu.
Tambaya ta shine malam, kamar mai sikila za ka ga irin wannan haka abu yana yawo cikin jikin shi haka.
Eh.
Ba ana iya mai wannan hijaman ne? Kuma sannan kamar yana dai da ƙarancin jini haka, da amma ya ake a yi mashi wannan hijama? Da fatan za ku tashi lafiya.
To insha Allah za ka ji amsa Malam Yakubu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Da wa muke magana?
Hamza Dahiru Daura.
Hamza Dahiru daga Daura ko? To muna jin ka Hamza, tambayar ka.
Tambaya ta yi ne, malamin da yake yin hijama ɗin nan a ina yake?
A Kaduna yake.
Ko za a samu lambar?
Insha Allah za a samu. To mun gode. To Allah ya sa. To mun gode ƙwarai a Hamza. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Ismail Usman ne daga Kurmin Mashi, Kaduna.
Assalamu alaikum.
Salam.
Da wa muke magana? Na'am? Abdulkadir daga Taraba, tambayar ka Abdulkadir. Na'am? To gaisuwa ce ko? To mun gode. To mun gode ƙwarai Malam Abdulkadir. To mun gode. To mun gode ƙwarai Malam Abdulkadir, mun gode ƙwarai. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Sunana Umar Abubakar daga Birnin Gwari.
Malam Umar, muna jin ka.
Ina son Malam Sale Awal ne, ina son nan bashi.
To insha Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, da wa muke magana?
Bello Tsere, daga nan gaba da Amerika da ke sani Abuja zuwa Kaduna.
Na'am Bello, tambayar ka.
To da fatan Allah ya sa malamai da alkhairi kuma Allah mai su gida lafiya.
Amin amin.
A wato tambayar da zan yi ga Dakta, musamman ga akwai wasu likitoci da suke bayani akan ulcer. Wasu likitoci haka sun ce mai ulcer bai son yaji, mai ulcer bai son hayakin taba sigari, bai son abubuwa dai gashi nan ko abinci da zafi haka duk mai ulcer bai son. Duk da abin ke daure man kai, duba da in Allah ya sa azumi ya zo, sai ka mafiya yawancin mutane wasu sai su ce ba za su yi azumi ba saboda suna da ulcer. Kuma za ka samu yawancin irin wayannan mutane, za ka samu waɗansu daga ciki za a ga suna shan hayakin taba sigari, wasu na shan yaji, wasu na cin abinci da zafi. To shi ne abin yake ɗaure man kai, me gaskiyar lamarin? Shi ne nake tambaya ga dakta, ina so ya fahimtar shin haka ne na wani bai yana kauce ma irin waɗannan abubuwan? Ko ya abin yake?
To mun gode ƙwarai ya Bello. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana?
Abdulmalik daga Bazeji.
Abdulmalik daga ina?
Daga Bazeji, Niger State.
To Abdulmalik, muna jin ka.
To muna so malam ya gaya mamu batun maganin asma.
Na'am. To insha Allah.
Abin da muke so kenan, ba nufe ne yake magana.
Eh, na ji muryar Banife. To mun gode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wanda baka dariya ne. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Da wa muke magana? Ibrahim daga ina?
Daga lafiya.
To muna jin ka Ibrahim, tambayar ka.
Mai tambaya na da Allah ya ne zan yi haɗu da malam.
Za ku haɗu ta waya in Allah yarda.
To da Allah muna neman lambar.
To in Allah yarda za a baka Malam Ibrahim.
To Allah saka da alheri.
Amin Malam Ibrahim. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am.
Ana da barka da dare.
Barka da yawa, ke magana?
Alhamdulillah, mai magana ce Muhammad daga Sabon Layi Kurmin Mashi Kaduna.
Suleiman Muhammad?
Sa'idu Muhammad.
Sa'idu Muhammad, muna jin kamalan Sa'idu.
To alhamdulillah, tambaya ta ni na kasance ina fama da matsala ta mota wadda yawanci bayan azumi wata Ramadan ya zo kusan in ce zan iya cewa yanzu kamar azumi wajen huɗu ko biyar. Takan tashi a lokacin azumi. To sai zaman to yawanci za ga sai na azumi wajen kamar guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, daga nan zai tashi wani kuma ya zo na kai shida. Sai ta tashin kuma wata sukan kai da zuwa sai na kwanta asibiti. To amma kuma ina daina azumin na koma ciyarwa, za ga bayan sallah na da na warke kamar yanzu yadda na ce ba zan ce ga sai ina tare da to shin A musulunci dole ne kullum na Ramadan ne zagaye sai na fara gwada ne na ga na kasa zan tsaya ko a'a? To da inda ya wuce za ta amfani da magunguna, to amma kuma inda na yi yanzu zan shekara 5 kenan, shi zan iya daina sai azumin yanzu ko ba kullum sai dai in na gwada ta in na kasa kafin sai in daina?
Insha Allah za a amsa maka, Malam Sa'idu. Bari mu fara da tambayar farko ta Hussein Ibrahim da ya magana akan, ko kuma bari mu fara da wancan mai cewa shi fitsarin raƙumin nan ma tukunna ba najasa ba ne, kuma ga malam ya ce a sha. Akramakallahu. Tambayar nan taka ce.
Eh to, bismillah wa salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Inda ya bibiyi karatun da kyau zai fahimci cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada umarni a sha fitsarin raƙumi da nonon raƙumi. To kada ya manta cewa hatta a cikin littattafan fiqihu na Malikiya kamar Ishmawi, an ambaci cewa dukkan dabbobin da ake cin su fitsarinsu ba najasa ba ne. To ya sani cewa ba najasa ba ne. To saboda haka manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya bada umarni, kuma Allah bai taɓa sanya waraka a cikin abin da yake najasa ba ne. Shi ya halicce mu kuma shi ya haramta mana najasa, kuma bai taɓa sanya waraka a cikin abin da yake najasa ba. Saboda haka ba najasa ba ce.
To alhamdulillah, shi Usaini Ibrahim gaisuwa yayi. Sai kuma Bello da Sa'idu duk suna magana akan ulcer. Shi Bello yana magana akan cewa za ka ga mutane suna cewa suna da ulcer, ba su cin yaji, ba su son tsami, ba sa kaza, ba sa kaza. Don haka idan aka fara azumi kuma sai ga sun zauna kusa da wanda yake shan taba ko wani wuri na hayaƙi, kuma suna shaƙan hayaƙin, alhalin kuma sun ce hayaƙin na cutar da su misali. So shi kuma Sa'idu yana magana akan cewa idan ya fara azumi 6, 7 daga na ulsan shi ke tashi, amma azumi na 1 har zuwa na 6 babu ulcer. Sannan kuma da zarar Ramadanan ya wuce sai ya nemi ulsan ya rasa. Kuma kala duka waɗannan tambayoyin naka ne. Shi wannan da yake da ulsan ke tayan masa a satin farko, sannan kuma ta lafa masa bayan azumi ya wuce, me ya kamata ya riƙe?
Na'am. Eh, na farko dai Allah Maɗaukaki yana cewa fattaqullaha mastata'tum.
Na'am.
Ku ji tsoron Allah gwargwadon iko. Akwai alamar sheɗan ne yake so yi wasa da shi. Duk lokacin da ya zo yi ana azumi, ya yi azumi kamar yadda kowa ke yi. Idan lalurar ta zo masa da ba zai iya ba, Allah ya sani, kuma ya san cewa ba zai iya ba, daga nan sai ya kame daga wannan lokacin, sai ya dinga neman magani yana amfani da shi. Amma ya ce ba zai yi azumin ba kwata-kwata saboda wancan buƙatar, ba daidai ba ne. Sai dai zan ba shi shawara ya nemi nonon raƙumi haɗe da fitsarin raƙumi ya gwamutsa su ya dinga sha. In Allah ya da kafin wannan lokacin in ya zo zai yi azuminsa garau. In ya yi azumi, in zai yi sahur, ya sha nonon raƙumin ya haɗa da dabino.
Idan zai yi sahur.
Idan zai yi sahur ya haɗa da dabino. In ya sha nonon ya haɗa da dabino. In Allah ya yarda har a gama azumi wannan ulsan ba za ta tasa, ba zai tasan masa ba, kuma zai yi azuminsa kamar yadda kowa ke yi da izinin Allah.
To shi Bello, shi kuma Bello yana maganar cewa waɗannan matsaloli da suke fama da su na ba su son tsami, ba su son yaji, ba sa kaza, uzurruka ne a shari'ance da suka sahale musu su ajiye azumi idan Ramadan ya zo.
Eh, ba a cewa uzuri ne da kai tsaye da zai sahale musu, sai an tabbatar da yanayin ciwon. Idan ciwon kwata-kwata yana jigata su ba sa iya yin azumin ne in sun ɗauka kwata-kwata, to a nan musulunci ya ba su dama, wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Wa'anda suna yin azumin amma a wahalce suke yin azumin, Allah ya ce su ciyar da miskini a kowace rana makwafan mutum ɗaya. Wannan idan uzurin hakan ya zo kenan, to sai sun duba sun gani.
Amma ba za su yi hukunci kai tsaye ba su ce saboda wannan ba za su yi ba, sai sun gwada.
To Allah ya saka alkhairi. Malam Adam. Salamatu ta ce wai shi ƙahon nan ana ma mata?
Sosai kuwa.
To wa yake musu?
Ana yawa mata.
Namiji ke musu?
A saboda yanayi na shari'a, gaskiya mu kamar a wurin mu muna da ɓangaren mata da ɓangaren maza. So in buƙatar ta taso mace ce take so a yi mata, to akwai macen da ita ke kula da mata. Ko in ce akwai matan da suke kula da ɓangaren mata.
To yanzu Wato na fahimci malam ya koya ma iyalinsa kamar yadda malam ya karantar da mu yanzu a nan.
Sosai kuwa.
Ita kuma iyalinka ta koya ma mata. Don haka wannan dalilin yasa yanzu ana da matan da suka iya wannan aiki na hijama.
Sosai ma kuwa. Akwai su, akwai su. Ni har ina so ma in Allah ya taimake ni in samu wani lokaci. Saboda lokutan ne kusan Malam Abdulrahman kullum a kore suke. Wato mutane su iya ya kasance a ce ma a gidana ƙila zan iya yi ma kaina da iyalaina. Na san gaɓoɓin da za a je a tattaɓa, na san dalilin taɓa su, kar in je in yi kuskure, tunda komai ake so a yi, ana so a yi shi ne a bisa tsari, kuma a bisa doka, kuma bisa ilimi.
Da kuma ilimi.
Kada kawai na je na ga wani yana yi ne kuma in je in yi, in je in ɓalle mai wata hanyar jini in janyo ma kaina matsala. Ina yawan faɗan wannan maganar kusan a kiyaye gaskiya. Barin ma kamar a inda ake taɓarwa akwai wani ƙalhadwa a nan a ƙwaƙwalwa. Malam, in ka je ka taɓa wannan wajen yana da alaƙa da warware matsaloli da yawa. To akwai wani wurin kuma da ɗan bambancin su da wajen bai wuce mita 1 ba. Kana kuskure ka taɓa wajen kuma mutumin nan zaka haukata shi.
To shi wancan da kace yana taimakawa, wancan jijiyar da kace in an taɓa tana taimakawa wajen warware matsalolin da suka shafi kai.
Sosai.
Har da wanda ake ganin sa kaman ko gaure-gaure ne shi haka?
Ƙwarai ma kuwa. Ai duk matsalar da ya shafi kai in Allah ya kawo ƙarshen ta ka taɓa wajen da izinin Allah zai warware. Ko a ce ma irin ba rashin gaula-gaula ba, a'a, akwai wanda za ka gan shi kawai shi kwata-kwata ma fahimtar karatu ce baya da shi. Malam ya je ya kwatanta wannan ya ga ikon Allah. Yawancin ɗaliban da suke da alaƙa da koyon likitanci ko na musulunci ko likitanci na turawa, za ga su suka fi tururuwa wajen zuwa su ce a yi musu hijama.
Saboda ƙwaƙwalwar.
Saboda ƙwaƙwalwar ta ƙara buɗewa ta ɗauki karatu, wanda kuma ba wai su kaɗai ba ne suke cancanci haka, a kowa ma ya cancanci ya je, tunda ai kowa yana so a ce shi ma shine gwarzon ɗalibi.
Ta kaifi da yawa.
To amma wa'incan an fi samun su da yawa ga ɓangaren ɗalibai wanda za su ce ina karantar medicine ne ko pharmacy, ina son a yi min hijaman za ta buɗa min ƙwaƙwalwa. An fi samun wa'innan. To ina ƙara ba mu sauran 'yan uwa shawara, ba wai sai mu masu wancan karance-karancen ba, a'a, duk mai karatu kowane iri ne ya yi don ƙwaƙwalwar shi dinga kama abu ta kuma riƙe shi gam kamar yadda ya kamata.
To su mata idan suka zo, tun da ba kai ke musu ba, mata ke musu ‘yan uwansu. Amma wa ke taimakawa wajen gano abin da ke damunsu?
Consulting misali kamar ganawa da su, ni zan gana da su.
Don a gano matsalarsu.
In na gana da su, muka tattauna da su, sai in shikenan.
Sai ka sanar da su.
Su masu aikin kawai a takarda, ai a rubuta musu a takarda kawai za a yi a bata.
Ma'aikatanka. Su kuma za su fahimci yarenka.
Su kuma sun san yaran, sun san yaren turancin. Ai kaman likitanci ne na bature yanzu zai yi za ga wata A din ma ba za a gane A ba ce. Kuma ana ba wa pharmacist din tana kalla kawai sai ga tana haɗo magunguna. To su ma haka wannan yaran. Ana zuwa aka duba ki aka tabbatar da kaza ke damun ki, za a miki hijama ne ko eh akan lalura kaza, ana rubuta takarda aka baki. Ke za a ba ma a ce ki kai musu. Kina ba su suna ɗauke, to shikenan ko za a ce gyara.
To ka san duk abin da aka ce jini zai fita daga jikin mutum, wani zai yi tunanin to lalle sai an yanka shi. Tunda kuma kai ma ka wannan bayani. Shi wannan yankan kuna allura a wuraren ne don ya kashe jinin, ya kashe zafin wurin ko kuwa?
Ai Malam Abdulrahman ba zafi. A last program da na yi akwai wanda bayanin da na yi shi ya gamsu ya ji kuma ya zo ya yi, ya ce da ya san haka abin kai wallahi da tuntuni ya yi. Ya ce min shi ya ɗaya daga cikin mutanen da ba sa son a taɓa lafiyarsu. Shi ko allura aka ce za a yi mai gaskiya yana cikin zulumi. Babban mutum ne kuma. Da ya zo da aka hijab a gama sai wai an gama ki, na ce an gama. Wai dama an gama ki, na ce an gama. Shi kenan, na ce mai shi kenan.
Bai ji zafi ba kenan.
Wallahi ai ba za ka ji zafi ba.
Sannan babu allura.
Ai ba dalili Malam Abdulrahman, lokacin da aka ɗauko su wa'annan kayan aikin corpse ɗin aka saka su a inda ake so a cire mataccen jini. Lokacin da ya dinga zuƙo mataccen jinin da guba da dattin da ke cikin jininka, a lokacin zai tara shi ne kaga wurin ya ɗago. Sanda za a tsatsaga ba kai za a taɓa ba yanzu. Wani ma har kai ka gama ma wallahi kamar ma ba mutum kake taɓa ba, saboda ba cikin shi ake taɓa ba.
Wato ba a yin tsagun har sai an gama tattara mataccen jinin.
Har sai dattin ya ai sai ya gama tattarowa. Akwai lokacin da za a bashi zai nuna maka ma.
Sannan za a yi tsagun.
Misali zan ba da misali guda ɗaya a nan, kamar wannan ciwon da ake fama da shi na infection ɗin nan. Malam Abdulrahman, akwai gaɓar da in ka saka shi Wallahi azimu, kafin ka gama saka sauran ma za ga gurin ya shata, yayi baƙin kiran.
Shi ma infection yana biyo Yana biyo jini ya fita.
Sosai. Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Ai ba ciwon da ba za ka masa hijama ba. Kana kafawa a gaban infection ɗin, kana saka su, su biyu ne. Kafin ka gama sawa kila a 27 ka sa biyu, kaga sauran 25. Kafin ka gama sa sauran 25 ɗin, wurin shi har ya riga ya taru. Kana tabawa kuma ka gama, sai ka ji mutumin ya ce maka kila da yana yawan yin fitsari ne, ko kuma kila yana ganin farin ruwa na fita ta gabansa, ko dangin irin abin da infection ɗin yake haifarwa. Sai ka ji ya ce wallahi kuma kaga na samu sauƙi. To amma imani fa da hakan, amma shi zai sa ka tabbatar da haka.
Kuma an ce a zaune ake yi ko kamar yadda malam ya ce?
Akwai wanda za a ce ya zauna, akwai wanda za a ce sai ya kwanta.
Ya kwanta.
Ya danganta da yanayin da zai ba wa mai aikin damar ya yi aikin shi yadda yake so.
dama
So za a iya yi a kwance, za a iya yi a zaune.
To kuma lokacin da ake yi ɗin, kamar yadda na faɗa, babu wani fargaba na cewa
A'a, babu fargaba. Ai Babu ko kaɗan.
jini zai ɓarke?
Ai shi sa aka ce a yi shi akan ƙa'ida. A yi shi kuma akan an san me za a yi. Kamar misalin da na bayar ɗazu, akwai wanda suka zo bayan da ba su yi a yi musu ba. Ƙarshe ba a yi musu ba, amma yin fa ƙin yin shi ya fi a yi mata alkhairi.
Shi ne Alkhairi.
Saboda laluran da ke damun ta ba zai yiwu a yi mata a lokacin ba. Amma daga baya sai suka fahimci cewa kuma ƙin yi mata shi ne alkhairi ɗin, kuma ƙarshe kuma daga baya ta samu sauƙi, kuma aka zo aka yi mata kuma daga baya bayan jininta ya zama za a iya taɓa shi kenan. Shi sa kamar ƴan uwa da kusan wasu sun sana'a su ce, to gaskiya ina ƙara ba mu shawara sai an ƙara sa zamani a ciki.
Sai an zamanantar da shi.
Misali, Madalla, ko dan saboda harkar jini ce, ba ka taɓa wancan ka taɓa wannan ba. Komai nashi disposable ne shi.
To shi wanda za a yi ma shi ne zai taho da kofunansa ko a wurinku zai zo ya siya?
Ya danganta, in yana da shi zai zo da shi sai a yi masa. In ba yi da shi zai zo ya saya sai a yi masa. Ƙa'idar dai shine in aka yi da hannun, safan hannun da ake sawa da duk kayan aikin da aka yi, daga nan wajen kuma an yi wajen su kenan.
To ana iya zuwa a yi ma mutum da kofunan da ba su kai na malam ba yawa?
Eh, akwai. Za a iya yi. Amma dai for better treatment, misali kamar a abin da ya fi so, misali akwai wanda shi bai taɓa yi wa Malam Abdulrahman. To mukan ba da shawara kawai mu ce a wanke jikin shi gabaki ɗaya. Kaga tunda shi bai taɓa yi ba. Kila wa'innan gaɓoɓin da za a je a taɓa su gaba ɗaya, da za a tsallake ɗaya, kila yana da damuwa a ɗayar.
A ɗayan kuma shi ne ba
Kuma ita ce ba a taɓan ba. To kaga in muka yi gaba ɗaya sai mu Allah ya sa sai mu dace, sai ga an samu abin da ake so.
Ɗazu na ji malam ya ce yana hijama yana karanta suratul Baqara.
Na'am.
Mece ce hikimar yin haka?
Eh, gaskiya saboda idan akwai nau'i na sihiri, in akwai nau'i na sihiri, Malam Abdulrahman, idan kana yin hijama tun daga sa kofunan kana karanta Baƙara, shi wanda kake ma zaka iya fahimtar wani abu. Wani fa za ka yana fusge-fusge kuma ya shigo maka lafiya ƙalau. To daga lokacin da zaka kafa ka saka a kaman a kaga spinal cord ɗin nan, akwai gaɓoɓin da idan ka bi su akwai sihiri a jikin mutum, sai kaga akwai wani abu da na taɓa gani, ni har yanzu ban taɓa ganin shi ba a jikin wani. Malam Abdulrahman, abin da ya fita a cikin jininsa, wallahi azimu ban taɓa ganin bawan Allah mai irin wannan ba.
Kalan jinin ne ya canza?
Kalan jinin, wato da dattin da aka tattaro da wani tarkace da menene da ya tattara a cikin wannan ƙashin bayan shi. Bayan an cire da na ina kalla ana cirewa, ni ban taɓa ganin mutum mai irin wannan abun ba.
Ko suna da alaƙa da sihiri?
Ai akwai sihirin ne a jikinsa. So gaba kuma ita aka taɓa, kuma da aka taɓa ɗin da aka cire wannan matacin jinin, da kana kallon abin da kake iya kallo a cikin jikin mutum, inda mutum ma bai saba ba wani zai iya firgita ko ya ji tsoro. To kaga kenan hijaman na lalata sihiri da izinin Allah, ko mutumin sai ya samu sauƙi. To amma tunda plan ne wanda yayi, in ya ga in ya samu jinnin za su je su ba da labari. Ai fa ya miƙe, abin ya lalace tunda plan ne, to sai a koma kuma plan B. Kisa sai mu ce mutum ko da yayi sai ya dage da azkar.
To a Malam Abdulmalik ya ce ana iya magance ciwon asma ta hanyar hijama?
Da izinin Allah kuwa. Ai asma daga dangin pneumonia ne suke samu asali. Tattoshewa na hanyoyin numfashi shi ke haifar da asma. Kana mai hijama a gabar da ke da alaka da huhunsa, kana buɗe huhun kawai zai ga numfashi ya zo ya wuce, shikenan ciwon asma babu. Tunda ai toshewan numfashin sai ya sa su dinga samun, ga misali, ƙarancin numfashi, sai su ta haki, sai wannan ciwon sai ya samu. To yanzu babu haki, numfashi ya zo ya shiga ya fita ya shiga. Kaga ai an samu sauƙi, babu ciwo. Ana hijama ga masu asma. Insha Allah.
To Malam Adam, kamar bayanin da kai ɗazun cewa akwai ulcer ta ƙafa. Ƙila wani ya ji wannan ilimin wani sabo
A wurinsa.
Ko malam zai mana ƙarin bayanin inda ake mecece ulcer ƙafa?
Akwai ulcer ta kafa, da turanci akan ce mata leg ulcer. Ita kafan kawai take riƙewa.
Na samu irinsu irinsu babu adadi. Akwai wanda ya je asibiti, ba zan faɗi kowane asibiti ba ne, aka yi mai hoto x-ray kenan a baya. Sai aka ce yana da wani ciwo wai lumbar spondylosis. Ma'ana wani ciwo ne wanda ƙashi da ƙashi, duk wani ƙashi za ga akwai nama a jiki. To naman sai ya zagwanye, sai ya koma ƙashi da ƙashi suke Wannan ciwon kusan a yanzu, Malam Abdulrahman, yana damun al'umma fiye da yadda kake tsammani.
haɗuwa.
Kuma galibin su yawanci akan yi musu operation ne a yi aiki, kuma ƙarshe sai ga kuma ba a dacewa. To da ya je a wurin sai aka ce wancan lumbar spondylosis ɗin ne su suka iya ganin abin da yake damun shi. Ni kuma da ya zo wurin sai na ce ni kuma ba fahimci akwai wancan lumbar ɗin ba, to ko akwai wancan ɗin ma, ni abin da na fahimta shine yana da wancan leg ulcer ɗin. Amma bari mu masa hijama. Irin hijama da aka yi wa malam. Shi ya nashi har da ƙari ma akan wasu gaɓoɓin guda biyu.
A kofunan sun fi na malam?
Eh, kusan 30 shi aka yi masa. Ka fahimce ni? So bayan an yi an gama, sai yake ce ma waɗanda suka kawo shi, bayan ne dama ya riƙe, sai ce bayan fa ya saki. To kenan kaga ashe wasu lalurorin da suke damun mu gaba ɗaya, ko da na je asibiti an yi x-ray an tabbatar da abu kaza, kila da zaka yi hijama zai taimaka ma maganin ma ya amshi jikinka. Tunda an wanke jikinka, kila wancan antibiotic din ma da zaka sha sai jikin ya fi amsan shi da sauri, in ma ba za ka yi maganin musuluncin ba. Tunda belief ne, galibin mutane za ga ba su believing da ka ce sha zuma ba, sha habbatin sauda, sha zamzam, sha fitsarin raƙumi, sha nono. Ka gane irin waɗannan, Malam Abdurrahman, ba kowa ba ne zai zo da lalura ka ɗauki waɗannan ka ce su ne maganin shi, ya ce kai, zai ce kai na shi zai je sha ƙwaya. So ya fiye gamsuwa da a mai allura ko ya sha ƙwaya. Amma akwai wanda 100% wallahi in dabino zaka ce mai ya ta ci, wallahi zai ci.
Gaskiya ne.
Kuma saboda wannan yardar kuma sai ga Allah ya bashi lafiya.
To Allah ya ƙara mana lafiya.
Amin.
Akai maka lawa ɗazun da kake bayani akan raƙumi.
Na'am.
Ka ce cikin ikon Allah raƙumi yana da sha'awan cin bishiyoyin da suke da alaƙa da ƙaya.
Na'am.
Kuma ka ce duk wata bishiya da take da alaƙa da ƙaya magani ce.
Na'am.
Kuma wannan ya sa abin da raƙumin ke ci yana zame masa abinci a jikinsa, kuma ya zame mana magani in ya fito daga jikinsa ta hanyar nono ko ta hanyar fitsari.
Na'am.
Akramakallahu, akwai wasu lokuta da za ka ga misali Malam Muktar ya ajiye raƙuminsa a gida yana ba shi dusa da ragowar indomin yara. Shi wannan raƙumin kaga wannan ƙayar dai bai maganta ba tukuna, bari ya ci. Nonon da zai ba da da fitsarin da zai ba da yana da bambanci da nonon wancan raƙumin da yake cin ƙaya, ko a'a duk aikinsu guda, rashin cin wannan ƙayan ba zai hana nonon shi ya amfani ba?
Na farko dai shi raƙumi ba a kiwata shi kamar yadda ake kiwata sauran dabbobi. Ba a masa haka, kamar rago ka turke shi ko? To raƙumi ba a mai haka, kamar sa a turke shi. A mai haka, kana kawo masa abinci. In ma kana so ya ci, to sai dai abincin nan da ya saba ci za ka kawo masa, in ba ka ba ba zai ci ba.
Sai dai ƙayar ta biyo shi.
Sai dai ƙayar ta biyo shi. Saboda shi aka Allah ya kintsa masa a jikinsa da yanayinsa. Shi ne kaɗai dabbar da ko tafiya take yi in akwai kaya a jikinta, in ya mutu ba zai taɓa faɗi ba. Haka Allah ya yi shi.
Menene ba zai faɗi ba?
Raƙumin.
Kayan da ke kansa.
Yanzu A'a, shi karan kansa raƙumin matacce ne amma ba zai faɗi ba. Saboda Allah ya kintsa masa a jikinsa, yana programming kwakwalwarsa ne. Yanzu ka ɗauke shi daga nan misali za ka Zaria, sai Allah ya ƙaddara mutuwarsa ta same sa a hanya yana tafiya.
Sai ya mutu a jaji.
Ya mutu a jaji. Wallahi ba zai faɗi ba. Zai ci gaba da tafiya, amma shi mai raƙumin yana kallon shi zai ce ma wannan raƙumin matacce ne.
Ya mutu amma yana tafiya.
Yana tafiya.
Cikin ikon Allah.
Cikin ikon Allah. Zai ta tafiya, zai ta tafiya har sai ya kai inda ya san za ka kai shi, saboda kwakwalwarsa ta riga ta yi programming.
Canza shi.
Zai zauna da kansa, ana ɗaga kayan ko motsi ba zai yi ba. Za ka gan shi a kwance kawai ya shimfiɗe. Shi ne Allah ya yi shi da wannan siffar.
Na'am.
Ina fata an gane. Saboda haka idan muka je za mu yi wannan bayani, wani bayani ne kuma mai tsawo, Malam Abdulrahman. Sai dai ina son ɗan yi wani ƙarin bayani a cikin bayanin da Malam Adam ya yi na maganan karanta Baƙara. Ita Baƙara, hadisi ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Bukhari da Muslim da sauransu. Manzo Allah ya ce iqra'u baqara fa inna qira'ataha baraka wa tarkuha hasara wa la tastati'uha al-batala. Yace ku karanta Baƙara saboda karanta ta albarka ne. Sa'annan kuma Ƙin karanta ta asara ne. Bokaye da matsafa da aljanu ba sa jurewa baƙara. Ita karan kanta karatun baƙaran tana warware sihiri duk girmansa, yawaita karanta ta. To kaga wannan fa'ida ce akan wannan insha Allah.
To Allah ya saka da alkhairi. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, abu ɗaya ya rage yanzu shine ne na lambobin malamai. A nambar Dr. Muhammad Baba Ahmad As-Sudani 07035966795. Zan maimaita ta: 07035966795. Ta Dr. Adam Aliyu Sale 08028282871, wato 08028282871. Masu jiran lambobi, mun cika muku alƙawari, don haka kuma ku cika min nawa alƙawarin, ba sai kun dame ni ba. Muna ma Allah ta'ala godiya da ya ba mu ikon yin wannan zama na awa 2 tare da malumanmu guda biyu. Sannan muna godiya ga su malumanmu da suka zo musamman don su ba mu wannan ilimi mai tsada mai kuma amfani. Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Muna kuma roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙare mu da lafiya, ya sa kuma mu gama da duniya lafiya. Sannan muna godiya ga wanda yake sa kuɗinsa don kawo muku wannan shiri a kowace ranar Alhamis, Alhaji Dr. Yahuza Yashi, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. A madadinsa da kuma malaman da suka zo suka yi mana wannan karatu da kuma abokan aiki wanda suka haɗa mu da ku a ɓangaren talabijin muna da Usman Ibrahim, a ɓangaren rediyo muna da Abubakar MC Arewa, sai injiniyan mu Injiniya Umar da kuma injiniyoyin mu Injiniya Umar da kuma Injiniya Anas, jami'in shirin Abdul Malik Baba Ahmad. Duk a madadinsu, ni da na shirya shirin na kuma gabatar da shi a ƙarƙashin sashen al'amuran addinin Musulunci na wannan gidan talabijin da kuma rediyo, Abdulrahman Bashir Adam, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamakallahu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mun gode.